Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddartawarsa ya ba mu dama muka haɗu a wannan guri mai albarka, ba don kuma ba sai don gabatar da tattaunawa, ko ka kira ta munazara, ko ka ce mata ‘yar ƙwarya-ƙwaryar muƙabala da kuma baƙonmu Malam Mujtafa Mai Ɓarota, wanda ya taso daga garin Kaduna ya zo domin a tattauna akan wannan matsala, akan abin da ya shafi addini, domin a bayyana wa mutane abin da yake shine gaskiya, kuma a bayyana wa mutane menene kuskure a cikin abin da ake tafiya. Wannan tattaunawa insha Allahu ta'ala za ta gudana a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Lahadi, 1 ga watan Septemba, miladiya shekara 2024 da biyar ne ko da huɗu? Da huɗu. Akwai gabatarwa yanda tsarin wannan tattaunawa za ta gudana. Abu na farko, akwai gabatarwa da dukkansu malaman za mu ba su lokaci za su gabatar da abubuwan da za su gabatar. Kowanne a cikinsu yana da minti uku uku. Bayan kowa ya ɗan yi jawabin da zai yi, insha Allahu ta'ala za a ba Malam Anas abin magana, zai yi tambayar da zai yi wa Malam Mujtafa a kan abin da zai tambaye shi, za a ba shi minti 3. Bayan ya yi mishi tambaya, shi kuma Malam Mujtafa Mai Ɓarota zai yi bayani, ya ba da amsa akan tambayar da aka yi mishi, akan topic ɗin da aka tambaye shi, akan maudu'in da aka tambaye shi, zai ba da amsa a tsawon minti 15. Bayan ya ba da amsa a tsawon minti 15, za a dawo da abin magana zuwa gurin Malam Anas, zai yi bayani ya dace da abin da Malam Mujtafa ya faɗa ko kuma ya khalafa masa a minti 15. Bayan ya yi minti 15 ɗinsa, za a sake dawo da abin magana zuwa gurin Malam Mujtafa Mai Ɓarota, zai yi bayani minti 5 abin da Malam Anas ya faɗa ko yana da ta cewa a kai. Bayan ya yi minti 5 ɗin shi, Malam Anas shi ma zai karɓa, zai ƙarasa minti 5 gwargwadon yadda shi ma Malam Mujtafa aka bashi. Daga nan an sallami wannan mas'alar. Sai kuma mas'ala ta gaba, wanda shi Malam Mujtaba shi ma akwai abubuwan da zai tambayi Malam Anas, akwai abubuwan da zai tambaye shi, sun kasu kaso huɗu ne. Akwai ɓangare na farko, zai mai tambaya minti 3, wanda za a ji insha Allahu ta'ala daga bakin shi tambayoyin da zai mishi. Zai mai tambaya ta farko a minti 3, Malam Anas zai ba da amsa a minti 15. Kafin nan suna da minti uku ukun can da muka yi a baya, Malam Anas zai ɗan yi bayani a taƙaice akan abin da shi Malam Mujtaba ɗin zai yi tambaya a kai, musamman akan littafin da zai yi mishi tambaya a cikinsa. So daga nan Malam Anas zai yi tambaya minti, Malam Mujtaba zai yi tambaya minti 3, Malam Anas zai ba da amsa minti 15. Za a dawo da abin magana gurin Malam Mujtaba minti 15, zai yi bayani akan amsar da Malam Anas ya bayar. Daga nan za a maida abin magana gurin Malam Anas minti 5, a sake dawo da shi gurin Malam Mujtaba minti 5. Daga nan an sallami wannan ɓangaren na tambayar shi ta farko, abin da ya shafi abin da zai tambaye shi. Sai kuma ɓangare na biyu, shi ma yanda aka yi wannan haka za a sake yi. Muna addu'a Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Allah ya sa yanda muka fara lafiya mu gama lafiya. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai tsaye yanzu za su fara gabatarwa. Malam Anas, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muke gani, malam ya riga ya gama mana dukkanin jawabi, so babu buƙatar wani sabon introduction. Illa iyaka minti 3 da malam ya bani, abin da zan yi mana na takaitacciyar gabatarwa a kai shine, abu na farko, asali abin da ya janyo wannan zama Shine kira da Malam Mustapha ya taɓa min kwanaki. Ya ce da ni yana son zai zo Kano, in ya sho Kano za mu zauna da shi, za a tattauna. To amma lokacin da muke wannan maganar da shi, ba mu tsaida matsaya kan cewa za a zauna ko ba za a zauna ba. Mun yi da shi dai akan cewa zan duba yiwuwar zama ko rashin zama. Na ce za ka tura min maudu'ai, zan tura maka maudu'in da za mu zauna da kai a kansa. Haka yi haka, bai tura min maudu'i ba, ban tura masa ba. Sai na ji labari ya shigo Kano. Aka ce Malam Mustapha ya yi program, ya ce ga mu ya zo Kano, mun ce za mu yi muƙabala, mun ki fitowa. To wannan abu gaskiya ni ban ji daɗinsa ba, kuma ya bani mamaki. Yadda aka ce za a zauna, za a yi muƙabala, ai sai an samu ittifaki tsakanin ɓangarori biyu. An tabbata akan cewa akan kaza za mu tattauna, to ba a samu wannan ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, na saurari program ɗin shi Malam Mustapha da i gabatar akan cewa yana neman Malam Adam Abdallah, yana neman Malam Alkanawi, amma abin mamaki duk su biyun babu wanda ya nema a waya. Na ce to wannan wanne irin nema ne? Eh, shi ma na yi mamakin irin wannan nema a haka, wanda shi ma dai gaskiya ban ji daɗin ganin sa irin wannan sigar ba, wanda na so a ce malamin ya ƙoƙarin tuntuɓar su ta waya kamar yadda ya tuntuɓe ni ta waya. Shine abu na biyu a taƙaice. Abu na uku, a cikin jawaban da malam na cewa yana neman Malam Adam, akwai sunan da ya gaya masa ban ji daɗin sa ba shi ma. Sunan banza ne, wanda malam a matsayinsa na da'iya ya kamata a ce a gurinsa za a ringa ganin tadodi da suke kyawawa, wanda shi ma ba za a rasa wasu sunaye da ake gaya masa marasa daɗi ba, kuma baya jin daɗin sunayen. To kuma ga shi yana gaya wa wani, shi ma wannan kuskure ne a ta ɓangaren sa. Abu na biyu kenan. Abu kusan na ƙarshe wanda zan faɗa kawai, wanda kusan shine na ƙarshe, shine maganar littafi a karmakalla. Akwai littafi da na bayar na Tambihu Ulil Albab ne a Facebook. Na ce zan ba da shi kyauta ga ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Sai ka bi ni private ka ce kana buƙata. To wannan littafi Malam Adam ba shi da sanayya akan cewa an baka littafi ko kai aka bawa, illa iyaka wanda ya zo karɓar littafi a lokacin ya ganni tare da Malam Adam. So la'alla shine iyan maka da zance akan cewa tare muka baka mu biyan. Amma bai san da labarin kai aka ba littafi ba, har muka rabu da su ma ba su san kai ba ne ba. A taƙaice wannan kusan shine a ƙarshe. Fatan kawai da nake yi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu amfana da abin da za mu tattauna a kansa. Allah ya sa mu yi domin sa, ya sa mana tsoronsa a cikin zuciyarmu, ya buɗe zukatanmu, ya yadda cewa dan shi za mu, kuma duk abin da ya bayyana a gare mu na gaskiya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon ɗaukansa da kuma sauka daga kan abin da yake wanda yake ba na gaskiya ba. Sannan ina roƙo na ƙarshe akan kiyaye kima da mutunci. Duk lafazin da zai iya janyo tunziri ko ɓacin rai, dan Allah mu kiyaye shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'du, ‘yan uwa da kuke kallon mu da sauraron mu, da ‘yan uwa da muke wannan farfajiya mai albarka a wannan masallaci mai albarka, ina mana sallama irin na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillahi, mun ji gabatarwa daga ɗan uwa mai albarka, Sheikh Malam Anas Idris Alkanawi, Allah ya saka da alkhairi. A hakikanin gaskiya, addinin musulunci wani abu ne wanda yake daman Allah ya gaya mana. Fa in tanaza'tum fi shay'in, sai ce farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu tawila. A duk lokacin da aka samu wani ɗan saɓani na addini, to a mai da shi Qur'ani da hadisi. Da wannan ne na Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, lokacin da sayyidina Rasulullahi zai yi wafati, ta fashe da kuka. Lokacin da Azra'il ya zo, sai manzo Allah ya ce, ya ƴata, me yasa kike kuka? Ta ce, ya Rasulullah, wannan muryar naka mai daɗi da kake sallama a cikin gida in ji, kana nufin daga yau ba zan ƙara jin ta ba? Sai manzo Allah ya ce, kwantar da hankalinki Fadima, idza ashkala alaikum amrun farji'u ila alqur'ani was sunna. Duk abin da ya shige muku, ku koma Qur'ani da hadisi. To hakikanin gaskiya, mu duk abin da za mu yi muna ƙoƙari mu tsaya akan abin da malaman mu suka ɗaura mu akai, shine Qur'ani da hadisi. Abin da Malam Anas ya gabatar akan maganar muƙabala, Malam Anas farko shi ya fara kira na a waya, domin Malam Anas shi ya ɗauki namba na a social media ya kira ni, ya min magana mai daɗi. Ban ma san shi ne malamin nan da ke yin gabatarwa social media ba, kuma ni ma na sai ba namban shi kusan shekara ma baya ina ganin ko sai daga baya da nake ganin hoton shi sai na gane cewa ai shi ne ya kira ni. To kuma abin da yasa na zaɓa ni in tattauna da shi, yana ɗaya daga cikin mutanen da gaskiya gaskiya abin da nake tunani Ya samo tarbiyya daga gida daidai gwargwado. Yana ɗaya daga cikin mutanen da nake ganin mutuncinsu a social media, kuma yadda yake gabatar da usulubin karatunsa. Dalili kenan da yasa ko da wani abu ya taso bana iya gallaza magana a kansa. Kuma na zaɓa in zauna da shi ba don komai ba saboda mu zauna mu tattauna akan abin da ya shafi saƙo na addinin Musulunci, mu faɗakar da al'umma. Sannan zancen maganar da Malam Anas ya yi akan Malam Adam Abdallah, Malam Adam Abdallah ko? Eh, dalilin da yasa nake kira shi da wannan suna saboda shi ya fara kira na da boka. Shi ya fara kira na da wannan sunan, shi yasa ni ma nake kira shi da wannan suna. Amma me yasa bana ɗaukan suna mara kyau ina ɗaura wa Malam Anas? An fahimta ko? Kuma Allah yana cewa bi isa ismul fusuqu ba'dal iman. Sunan fasikanci yayi muni bayan imani. An fahimta? To wannan inda ana so a gyara sai dai a gyara gabaki ɗaya. To alhamdulillah, mika wa malam ko?
To alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saboda haka kai tsaye yanzu zamu shiga cikin maudu'in mu kai tsaye. Tambaya ta farko, ko in ce kusan tambaya ce dama ni guda ɗaya zan yi ta, kuma ita ce akan topic ɗin da zamu tattauna akai. Tambayar da zan yi wa Malam Mustapha ita ce, da akwai maganar da muka gani a cikin littafin Shehu Ibrahim Inyas, littafin da aka tattara na tafsirinsa aka rubuta, Fi Riyadit Tafsir, a cikin juz'insa na 6, shafinsa na 183 zuwa 184. Wace wannan magana da muka ganta sai muka ga ta saba da abin da addinin Musulunci ya faɗa. Ita ce magana ta cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ɗan manzan Allah ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine baban Annabi Isa, baba kuma na haƙiƙa. Wannan magana da muka ɗora ta a mizanin shari'a sai muka ga ta ci karo da abin da Allah ya faɗa, ta ci karo da abin da malaman Musulunci kusan gabaki ɗayansu suka haɗu a kansa. Wannan ta sa na bijirar da ita zuwa ga malam mai ɓarota, na ce to mu zo mu tattale wannan magana, mu haƙaƙe ta, mu gano me malamin ne yake nufi. Abin da yake a cikin zahirin maganan nan shine da akwai ƙaryata Allah, ɗaya kenan. Na biyu, da akwai zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, biyu. Na uku, da akwai cin zarafin Annabi Isa. Na huɗu, da akwai wulaƙantarwa ga Nana Maryam. So masha Allah. Yawwa, da akwai wulaƙantarwa ga Nana Maryam. Saboda haka wannan magana kamar yadda na ambata tana cikin littafin tafsiri nasa. Amma kafin na buɗe littafi a cikin mintuna na, ga sautin shehin malamin Malam Ibrahim Inyas, za mu saurare shi yana karanta ita wannan guri wanda aka sa shi a cikin littafinsa. Gashi ku ji kamar haka.
عيسى أبوه والمعنى واحد. وعيسى أبوه حقيقة هو محمد صلى الله عليه وسلم. لهذا القرب ما كان بينهما نبي. وتزوج صلى الله عليه وسلم بأمه في الجنة. عادتنا نحن التزويج يسبق الولد، ولكن هذا الولد ولد قبل أن يتزوج أبوه بأمه.
To wannan ita ce maganar. Wace ita wannan magana asalinta ga ta nan a cikin littafi a rubuce. Shehu yake cewa fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa babansa a haƙiƙa shine Annabi Muhammadu. Lihadhal qurbi, saboda wannan kusanci ma na shi ɗa wannan uba, ma kana bainahuma nabiyyun, ya ce babu annabi a tsakaninsu. Wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallama bi ummihi, kuma manzo Allah sallama zai auri mahaifiyar Annabi Isa, Maryam kenan, fil jannati, aljanna. Sai ya ce adatuna, amma fa mu a al'adan mu, mu mutane kenan, nahnu at-tazwiju yasbiqul walad, aure shi yake riga ɗa. Mu a al'adan mu in ana son a faɗi kalma ta yabo da jinjinawa, ɗa ya aure ya rigayi ɗa. Sai ya ce kaga kishiyar haka mu ba al'adan mu ba ne. Amma sai ya saki wannan abu a haƙƙin Annabi Isa. Sai ya ce walakin na hadhal waladu, sai dai shi wannan ɗa Annabi Isa wulida, an haife shi qabla an ya tazawwaja abuhu bi ummihi, kafin mahaifinsa ya auri mahaifiyarsa. Wannan wanne irin ɗa ne, ya sunansa, kuma ya sunan wanda ya samar da wannan ɗa ta fuskar haihuwa? Eh, wannan ita ce tambayar. Ai tambayar kenan dama bakin ta.
Ita kenan. To alhamdulillah, minti nawa aka bani? To alhamdulillah, Malam Anas, Allah ya saka da alkhairi. A minti na 15 kamun in shiga cikin bayani akan shi wannan littafi, riƙe mana littafi na Fi Riyadit Tafsir.
Ina kira ga dukkanin malamai na sunna gabaki ɗaya, ko kuma in ce malamai na Izala ko na Wahabiya, su yi adalci wa sufaye. Duk abin da aka ji daga bakin sufaye, ba dukkan larabcin yake abin da yake a rubuce shine ma'anarsa ba. Za ka iya ganin shi a rubuce, amma ba haka ma'anar abin take ba. To yanzu kamun in fassara da abin da muke nufi da Shehu Ibrahim ke nufi, wannan murya gaskiya da ya sa muryar Shehu Ibrahim ne, amma yadda Malam Anas ya fahimci abin ba haka abin yake ba. Shi Malam Anas zahirin larabcin kawai ya gani ya fassara, amma ma'anar abin ba haka Shehu Ibrahim yake nufi ba. Ni ɗin nan ina daga cikin ahalin ɗariƙar Shehu Tijjani, ɗan faila na Shehu Ibrahim Inyas, kuma da abin da muke faɗa muna karantawa ne daga wurin malamanmu, kuma za mu tabbatar da haka. To abin da muke so mu tabbatar shine wannan littafi ne na Madarijus Salikin Baina Manazil Iyaka Na'budu wa Iyaka Nasta'in na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. To Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya hana almajiransa, duk wani ɗalibinsa ya hana shi ya ga maganin sufaye ya ɗauka ya fassara da ra'ayin shi, sai an bi ka'ida. To yanzu a cikin tambayan da zan yi, wata ka'ida malam ya bi har ya gano cewa wannan maganan abin da Shehu Ibrahim ke nufi kenan? Wannan wata tambaya ce ya kamata a rubuta ta. Wata ka'ida malam ya bi ya gano wannan maganan, wannan abin haka Shehu Ibrahim yake nufi? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana faɗa, in ka duba mujalladi na 2 shafi na 469, yana cewa fa'alam, ka sani, anna fi lisanil qaumi, lalle a cikin halcan mutane, min al-isti'arati, akwai abin da ana isti'aran su ne, abu ne wanda yake za a aro su ne a faɗa, amma ba haka ma'anar abin yake ba, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Sai ya ce wa idlaqil ammi, a wurin faɗan za ga kaman yana nufin abu ne gama gari, an yi ne magana wanda kowa zai iya fahimta haka, amma wa iradatul khasi, amma abin da ake nufi abu ne keɓantacce ba kowa ya sani ba. A zahiri kai ka karanta za ka yi tunanin haka ne, amma akwai abin da yake nufi a ɓoye. In ji wa? In ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Gashi ya ce wa idlaqil lafazi, da kuma yadda ake sake lafazin. Kai an sakan maka lafazi kana tunanin abin da ake nufi kenan, amma akwai ma'anar abin da yake nufi a cikin maganganun wa? A cikin maganganun sufaye. Yace wa iradati isharatihi duna haqiqatan ma'anahu, da iradan abin da ake nufi ba shine haƙiƙanin ma'anarsa ba. Shi wannan abin da kai kake tunani shine ma'anarsa a wurinka, ka karanta littafin baka tambaye ma abota littafin ba, ba shine ma'anar abin ba. Sai yake cewa ma laysa fi lisani ahadin min ad-dawa'ifi ghayruhum, wanda irin wannan maganganun kuma ba za ka samu a wurin waɗanda ba sufaye ba. Ma'ana ana samun irin waɗannan maganganu ne wanda abin da yake rubuce daban, sannan ma'anar abun kuma da suke nufi daban. In ji wa? In ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Sai ya ce wa lihadha yaquluna, saboda haka zaka ji sufaye suna cewa nahnu ashabu isharatin, mu ma'abota ishara ne, la ashabu ibaratin, mu ba ma'abota ibara ba ne. Mu maganganun mu akwai abin da in mun faɗa akwai abin da muke nufi, ba kawai a'a ibara fassara ake yi a fahimci maganganun mu ba. In ji wa? In ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Ya ce wannan maganganun sufaye ne. An fahimta ko? Sai ya ce wal ibaratu wal isharatu lana, nuni namu ne sufaye, mu yi magana, maganar mu tana nufin wani abu sai mun sufaye. Sai ya ce wal ibaratu li gairina, amma fassara kawai a ɗauki fassara waɗansu mu suke. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana kawo maganganun sufaye ne, abin da sufaye suke nufi, wanda ba sufi ba kuma shi in ya ɗauka sai dai ya ɗauka kawai ya fassara da ma'anarsa. Sai ya ce wa qad yutliquna al-ibarata allati yutliqaha al-mulhidu, wa qad yutliquna al-ibarata, zaka samu suna sake faɗan ibara allati yutliquha al-mulhidu, wanda mulhidi mai canza magana zaka ji shi kuma in ya zo sai ya canza maganar, sai ya bata wata ma'ana ta daban, bayan ga abin da ma'anar take nufi. Shi kuma sai ya zo abin da ya karanta kawai shi zai ɗauka ya ce abin da ma'anar take nufi kenan. Sai ya ce wa yuriduna biha ma'ana la fasada fi, su kuma sufaye wannan abin da suka faɗa suna nufin wata ma'ana ce wacce babu barna a ciki. Babu menene? Babu barna a cikin maganar su, tana kan daidai. Sai ya ce wa sara haza sababan li fitnati da'ifataini, wannan sai ya zama dalili ne na fitinan bangarori guda biyu, na bangarori guda biyu. Sai ya ce da'ifatun, akwai wasu jama'a, ta'allaqu alaihim bi zahiri ibaratihim, waɗansu mutane daga cikin su sun rataya da zahirin ibaran sufaye, ma'ana su kawai in suka abu sufaye sun rubuta, kawai abin da abin yake nufi shi kawai suke tsayawa suke magana a kai. Sai ya ce fa badda uhum, daga nan sai suka ce musu yan bid'a. Kawai daga an ji wani shehu yayi magana, in an ji maganan ba za a tambaye me yake nufi ba, kawai sai a ce mai dan bid'a, sai su mayar da shi dan bid'a. Wa dallaluhum, Sai su batar da su, sai ce wani ai batacce ne. An fahimta ko? Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya sai ce wa da'ifatun nazaru ila maqasidihim. Amma ana samun waɗansu kuma in sun ji sufai sun yi magana, sai sun kalla menene manufar maganan, sai sun binciko asalin manufar maganan, ba za su yi mummunan magana akan sufaye ba, wa magazahum, da kuma makasudin su da abin da suke nufi. Sai fasawwabu tilkal ibarati, to su kuma daga nan sai ga sun daidaita maganganun sufayen, ba su ɗauke su a matsayin kafirai ko shirka ko abin da ya kama da haka ba. An fahimta ko? Wa sahahu tilkal isharat, kuma su inganta wannan ishara. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ce fa dalibul haqqi, kaga ɗalibin gaskiya mai neman gaskiya, idan ya ji an ce sufaye sun faɗa abu kaza, in bai gane larabcin ba aka ce mai ga abin da ake nufi, sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ce ya qabaluhu, sai ya ansa, sai ya yadda da su abin da suka ce shi suke nufi, sai ya ansa mimman kana, daga wurin wanda abin ya fito. Misali yanzu in ka karanta abu yadda ka karanta wannan, ka ce Shehu Ibrahim ya ce fa Isa abu hakikatan Muhammadun, ai yana nufin kaman wata magana ce. To yanzu in na faɗa maka abin da maganar take nufi, in dai kana so ka tsaya kan maganar malamin ka, to sai ka yarda da abin da ni na faɗa shine abin da muke nufi, ba kai abin da kai kake nufi ba. In ji wa? In ji malaminka Ibn al-Qayyim al-Jawziya. An fahimta ko? Sai ya ce wa yaruddu ma kalafahu ala man kana, abin da ya saba ma haka zai dawo da shi a bisa menene? A bisa wanda ya kasance. An fahimta ko? Wannan shine. Ina da sauran lokaci ko? To alhamdulillah. Littafin da shi Malam Anas ya karanta fi da tafsir da murya da ya sa wannan maganar Shehu Ibrahim ce, kuma wannan maganan haka take, amma a wurin musufaye fa Isa abuhu haqiqatan Muhammadun, Annabi Isa baban shi na haƙiƙa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba fa na shari'a ba, na haƙiƙa. Mu muna tafiya akan hanyoyi guda biyu, akwai ash-shari'atu sannan akwai al-haqiqatu. An fahimta ko? To muna tafiya akan shari'a sannan muna tafiya kuma akan haƙiƙa. Shi yasa ba a ce akan shari'a ba, sai aka ce haƙiƙatan. To amma in an ce haƙiƙatan ɗin nan, me ake nufi? Me ake nufi da haƙiƙatan? To mu koma cikin shi wannan littafi fi riyadit tafsir, za mu ji inda shi Malam Anas ya karanta. Idan mun koma baya, Malam Anas na san yana da fi riyadit tafsir, gashi nan a gaban shi, na wanda nashi ma iri ɗaya ne. Kamun wannan, idan ya faro daga wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin, idan ya faro daga nan zai ga abin da Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda ya ce ita Maryamu tana ɗaya daga cikin matan manzan Allah a aljanna. Tana ɗaya daga cikin matan wane ne? Manzan Allah a aljanna. Kuma zan kawo mai hadisi ingantacce wanda tun na Khadija bata rasu ma Allah ya ɗaura auren na Maryamu da Annabi Muhammadu. Allah ya ɗaura auren na Maryamu mamar Annabi Isa da manzan Allah. To ta wannan hanyar ne Annabi Muhammad ya zama baban Annabi Isa. Amma a me ake nufi? Baban shi na ruhi. Ba ma Annabi Isa ba, hatta Annabi Adamu, Annabi Muhammadu baban shi ne na ruhi. Kuma zan tabbatar maka insha Allah. Abin da ake nufi baba na ruhi, ba baba na haihuwa ba, ba baba na jima'i ba. Annabi Adamu ma Abul bashari, mibdalu Adamu tahtahu bi auladihi durran yaluzi bihi haina, wallahi dan Annabi Muhammad ne na ruhi, amma a wurin mu sufai ba ce ku dole sai kun yadda ba. An fahimta ko? A wurin mu sufai, an fahimta ko? To shine Maulana Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda yake cewa wahiya min nisa'i rasulillah, ita na Maryamu tana daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wahiya Maryamu, akwai Maryamu wa Kulsum, akwai Kulsum uktu Musa, ƴan uwa Annabi Musa. Raja'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya dawo zata yaumin, wata rana, wa qala li Khadija, sai ya ce wa Khadija, a alimti, shin kin sani anna Allah tabaraka wa ta'ala zawwajani bi Maryama binti Imran, Allah ya daura mun aure da Maryam ƴar Imrana. Kaga ba a aljanna ma ake nufin, a'a, tun kamun ma Annabi ya aure sauran mata ya shiga baki ɗaya tare da Khadija, Annabi ya gaya wa Nana Khadija cewa Allah ya ɗaura mai aure da Nana Maryamu. To yanzu a al'ada ma wanda ya aure baban, wanda ya aure mamaka, waye a wurinka? Waye ba a wurinka? Mahaifinka. A al'ada wanda ya aure mamaka ya zama mahaifinka. To ana nufin Annabi Isa ɗan manzon Allah ne na ruhi. Saboda me? Tun kamun Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura manzon Allah aure da wa? Da Nana Maryam, ba sai aljannan ba. Gashi hadisi ne Maulana Sahibul Faida, ko ba a cikin littafin nan ba, zan kawo maka cikin wasu littattafai insha Allah. Binti Imran Ummu Isa, uwar Isa, wa Asiya da Asiya bintu Muzahim, ‘yar Muzahim, zaujatu Fir'auna, matar Fir'auna, wa Kulsum da Kulsum bintu Imran, ‘yar Imran, uktu Musa, ‘yar uwan Musa bin Imran, ‘yar Imran. An fahimta ko? To wannan hadisi ne yake tabbatar da cewa manzala sallallahu ya gaya wa Nana Khadija cewa Allah ya ɗaura mai aure da Maryamu, shi yasa Annabi Isa ya zama ɗan shi na ruhi. To amma Malam Anas da ya zo, maimakon ya karanto daga farko, an fahimta ko? Maimakon ya karanto daga farko, sai ya tsallake kusan saddara da layuka, sai ya tafi wani wuri, sai yake tahaddi a wannan abubuwan da ainihin yake ganin ishkal ne akai. An fahimta ko? To saboda haka wannan shine lokaci yayi ko akwai lokaci mu ci gaba? Na son in shiga ne. To alhamdulillah, idan muka ƙara tafiya cikin littafin Fi da Tafsir, za mu ji inda Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce da ya zo wa Maryama sai ya ce uzukur Maryam, sai ya wuto ya ce ma massaha rajulun, abin da ya sa bintu Imran allati ahsanat farjaha, sai shi Ibrahim, Allah ya ƙara masa, ya ce ma massaha rajulun qaddu, abin da ya sa ma Allah ya ɗaura wa manzon Allah aure da ita saboda babu namijin da ya taɓa taɓa ta. Fa nafakna fihi min ruhina, daga nan sai muka busa ruhin mu a ciki, ya ce Jibrilu haisi nafaka fi jaybi dir'iha, yadda ya busa a cikin ainihin aljihun salkenta ko rigarta. Fakalaka Allah ta'ala fi'lahu alwasil ila farja, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin halitta, ya halitta Annabi Isa alaihi salatu wassalam a cikin menene? A cikin ruhin, a cikin mahaifan na Maryamu. To idan ka dawo ƙasa zaka ji inda Shehu Ibrahim ya yi bayani, sai ya ce wa zalikar ruhu, wannan ruhin da aka sanya wa Maryamu ta ɗauka cikin Annabi Isa, wannan ruhin ruhu Muhammadin, shine ruhin Annabi Muhammadu. Ruhin Annabi Muhammadu shi aka sanya a cikin cikin Nana Maryamu, sai ta samu ainihin ciki da shi ta haihu. Sai Shehu ya ce wa huwa ruhu allazi nufika fi Adama, shine ruhin da aka busa a cikin Annabi Adamu hatta sara basharan, har Annabi Adamu ya zama mutum. To wannan ruhin da ya shiga jikin Maryamu na manzon Allah, to na manzon Allah, to daga nan ne manzon Allah ya zama baban Annabi Isa, amma na ruhi, ba baban shi na yau, saboda ruhin manzon Allah ne, ba ma Annabi Isa ba, ta Annabi Adamu, ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka sanya a cikin jikin shi, tukunna Annabi Adamu ya zama mutum. Gashi ma Shehu Ibrahim ya kawo, tukunna ya zama mutum. An fahimta ko? To shine a Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ya ce allazi nufika fi Maryam, wanda aka busa a cikin Maryam, hatta waladat Isa, har ta haifa Isa bila zaujin, ba tare da miji ba. Ba ana nufin annabi ne yayi cikin ko abin da ya kama da haka ba, subhanallah. An fahimta ko? Abin da shi bara yake yin nufi kenan. Sai ya ce wa huwa ruhul ladzi nufika fi nudfa, abin da yasa Annabi Isa ya zama dan manzon Allah na ruhi, saboda ruhin annabi ne aka busa a cikin mahaifan ita Nana Maryamu hatta na'am mani. To ai ana samun ba an nudufa mani. Yau na gode, Allah ya saka da alkhairi. Mani, an fahimta ko? An nudufa mani hatta saratu waladan, har sai da ya zama ɗa, insanan, ya zama mutum. An fahimta ko? Fa ma'ana zalika anna Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqa Muhammadan, ma'anan wannan Allah ya halicci Annabi Muhammadu li nafsihi, dan kansa, wa khalaqal ashiya'a, Allah ya halicci abubuwa kuma li Muhammadin, dan Annabi Muhammadu. Yace manzo Allah yana cewa ana min nurillah, ni Annabi Muhammadu daga hasken Allah nake, wal mu'minuna min nuri, sauran mumine kuma gaba ɗaya daga haske na suke. To daga cikin mumine akwai Annabi Isa. Annabi Isa daga hasken manzon Allah yake, Annabi Adamu daga hasken manzon Allah yake, domin hadisi ya tabbata, hadisin Jabir, awwalu ma khalaqallahu Nura nabiyyika ya Jabir, farkon abin da Allah ya fara halitta hasken annabinka ya kai Jabir. To daga cikin hasken Annabi Muhammadu, daga ruhin manzon Allah aka busa a cikin ruhin mahaifan na Maryamu, aka samar da Annabi Isa. Wannan ne dalili da yasa Annabi Isa ya zama me? Ya zama dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma na ruhi. To zan ƙarasa kan nukudar da shi Malam Anas ya karanta kai tsaye. Lokaci yayi? To in lokaci ya dawo, ban daddale da wannan abin nan ɗin ba, za mu sake bayani a kai.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, yan uwa masu albarka, mun saurari tambayar da na yi wa Malam Mustapha Mai Barota, sannan kuma mun saurari amsar da i bayar a kanta. Abu na farko wanda na yi farin ciki da shi shine ya gasgata abin da na tuhuma akan nasa. Ya ce eh, haka yake, amma sai dai bai kamata a ce ni zan fassara ba, ya kamata a ce na zo gurin sufi wanda shi ne zai karanta ya fassara mun in ji me ake nufi. Wanda kuma alhamdulillah yadda ya da'awa ya ce shi shine sufin, kuma ya karanta ya kawo abin da ya ce shine fassara. Sai dai abin mamaki inda maganar ta yi daban, inda Malam Mustapha ya yi daban, kamar yadda za mu ji da yardar Allah tabaraka wa ta'ala. Abu na farko abin da muka sani a cikin addinin musulunci, a cikin shari'ar addini, shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ya samar da shi ba ta hanyar mahaifi ba kowane iri. Wannan ɗaya zan kawo mana a babin misali. Wannan Alhafiz Ibn Kathir ne a cikin littafin tafsirinsa, a cikin juz'insa ne na farko cikin tafsirin Suratu Ali Imran, lokacin da ya zo yana inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam. To da ya ce inna mathala Isa inda Allahi, sai ya ce fi qudratillahi haythu khalaqahu min ghairi abin, ta yadda Allah ya halicci Annabi Isa ba tare da uba ko mahaifi ba. Sai ya ce ka mathali Adam, misalin sakwatankwacin Annabi Adam, haythu khalaqahu min ghairi abin wala ummin, ta yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi ba tare da mahaifi ba kuma ba tare da mahaifiya ba. Shiwa shi Annabi Adam alaihi salam ya ce bal khalaqahu min turabin, abin da ya faru Allah ya kwaɓa halittarsa ne daga turbaya ƙasa. Thumma qala lahu kun fayakun. Wannan shine labarin da Allah i bayar gurin samar da Annabi Isa. Yace haka aka samar da Annabi Adam shi ma alaihi salam. Sai ya ce fallazi khalaqa Adama min ghairi abin, to kaga wanda ya halicci Annabi Adamu ba tare da uba ba, qadirun ala an yakhluqa Isa bi tariqil aula wa ahra, shi ya fi cancantar ya halicci Annabi Isa. Sai ya ce wa in jaza di'a'un nubuwati fi Isa li kaunihi makhluqan min ghairi abin. Anan ma sai ƙara maimaita rashin wannan uba ko mahaifi ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A can ƙasa saboda yanayin lokaci ya ce walakin nan Rabb arada an yuzhira qudratahu li khalqihi, Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya bayyanar da ƙudurarsa ga halittunsa. Hina khalaqa Adama la min zakarin wala min untha, ya ce sai Allah ya kasa halittu gaba ɗayan su a gida huɗu. Ya halicci Annabi Adamu alaihi salamu ba daga namiji ba, ba daga mace ba, daga zallar turbaya. Sannan sai Allah tabaraka wa ta'ala wa khalaqa Hawwa'a min zakarin bila untha, sai ya halicci na Hawwa'u daga namiji, shine daga ƙashin haƙarƙarin Annabi Adamu, ba tare da an kwaɓa da wani abu da ya danganci mace ba. Wa khalaqa Isa min untha bila zakarin, kuma Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kwaɓa halittar Annabi Isa ya fitar da shi daga mace ba tare da namiji ba. Sai yake cewa kama khalaqa baqiyatal bariya min zakarin wa untha, kama kuma ragowar halittu su kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya fitar da halittar su daga namiji daga wa mace, wanda wannan shine babu mu da muke shiga cikin sa. Yau samuwar wani ya ce a Annabi Isa yana da uba, ya ƙaryata wannan haƙiƙar da Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da ita. Ni ban san wani ilimi a doron ƙasa da za a ba shi kariya ya zo ya ci karo ya garin goshi da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar ba, kuma a ce wai yau an zo shi wannan ilimi za a ba wa kariya. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, wannan magana da Malam Mustapha i karanto ta, ya tafi wani guri yana ta zagaye. Idan muna so mu fahimci wannan magana cewa abin da ya faɗa shin da gaske ne, ai uban da aka ce, in aka ce abuhu haƙiƙatan ana nufin uban ruhi ne. Idan har da gasken aka ce wannan uba ne na haƙiƙa ga wane na ruhi sufaye suke nufi, ai mun san mustalahatu sufiya a rubuce suke a littattafai, ga suna towa Malam Mustapha da gusurinsu. Wannan al-mu'jamu sufi ne, mustalahatu sufiya ne a ciki. Wannan mi'rajut tashawuf ne ila haqaiqi tasawuf na Ibn Ajiba, Ahmad Ibn Ajiba. Zai kawo kowane irin mustalahi da ka sani na sufaye, kaza ga ma'anarsa. Da Allah ina son a ɗauko min abu hakikatan a ce gashi baban ruhi take nufi. Idan ba haka ba zan ce Malam Mustapha yanzu ya ƙirƙiri istilahi ya jingina wa sufaye. Wannan shine magana ta gaskiya.
Duk maganar su suna da ita a cikin littafi, sun yi sharhin ma'anarta. Shine al-mu'jamu sufi, gashi ga mi'rajut tashawuf, ga su a gaban Malam Mustapha. Mu koma magana ta biyu. Magana ta biyu ita ce malam ya kawo magana, shi Malam Ibrahim Inyas. Idan muka karanta a juz'in nan na 6, shafi na 183, ƙarƙashin shi ta wannan fana fakna fihi min ruhina ɗin, malam ya gaya mana cewa da aka yi busa a cikin aljihunna na Maryam, busan nan da ta kai zuwa ga farjinta, wanda ya gaya mana ruhin Annabi Muhammadu ne abin nan da aka busa mata. Ana cewa da shi al-haqiqatul muhammadiyya. Shine shi ma a nan Malam Ibrahim ya ce awwalu ma awjadallahu hadha an-nur, farkon abin da Allah ya samar shine wannan haske. Wa huwa hadha ruhu, shine dai wannan ruhin da ake ta busa shi. Wa huwa al-malakul karubi, shine wannan al-malakul karubi fi ba'd al-ahadisi, kamar yadda ya zo a waɗansu cikin hadisan. Mun san menene hadisi, mun sai da ake tabbatar da hadisi da isnadinsa da littafinsa da sahabinsa. Zan so a gurin Malam Mustapha, ko a nan ko da ba a nan ba, da Allah a tabbatar mun da waɗannan hadisai ne na Annabi ko ƙarya aka yi wa Annabi sallama, ko kuma wa huwa durratul baida, ko kuma yana da suna, sunansa ad-durratul baida fi ba'd al-ahadisi. Shi ma wannan hadisin muna neman sa da littafinsa da isnadinsa dan mu tabbatar ba ƙarya aka yi manzon Allah ba. Dan Suyuti ya ce sufaye suna yi wa manzon Allah ƙarya. To ina son a tabbatar mun da wannan magana ba ƙarya bace, a kawo da ma'anar hadisi, hadisi da ma'anar hadisi. Sai ya ce wa huwa al-aqlu fi ba'd al-ahadisi, shine dai al-aqlu a waɗansu hadisan, wa huwa al-haqiqatul muhammadiyya, ya ce shine dai al-haqiqatul muhammadiyya, ibaratun mukhtalifa, ya ce ibarori ne mabambanta, amma wal ma'ana wahid, ma'anar su guda ɗaya ce. Sai ya ce kaga ƙarshe dai kawai abin da nake son gaya maka shine Annabi Isa babansa a haƙiƙa Annabi Muhammadu ne. So sai yake cewa mu a al'adanmu, wanda ita ce tambaya ta farko, a al'adanmu ɗa ake aure ake fara yi kafin ɗa, amma shi Annabi Isa shi aka fara haifa kafin a yi aure. Sai na ce wannan ɗan da aka haifa kafin a yi aure ya sunansa? Sannan uban da aka ce shi ne uban na haƙiƙa da isamar da shi kafin a yi auren, shi ma ya sunansa? Sai malam ya ce a ai ba wai ana nufin uba ne na saduwa ba. Sai na ce a'a, wannan maganar da ka ji ta nan da cewa wa huwa al-haqiqatul muhammadiyya, idan ka koma cikin firiyat tafsir din har wa yau a cikin juz'insa na 2 a ƙarƙashin tafsirin suratul nisa a shafi na 84 ya kawo waccan maganar da lafazinta. Ya ce hadhar ruhu huwa al-haqiqatul muhammadiyya, kaga ita ce waccan maganar. Sai ya ce summiya fil hadisi bi asma'in, an kirawo shi a hadisi da sunaye, min ha daga ciki annuru, ana cewa da shi annuru, min ha ad-duratul bayda, min ha ar-ruhu, min ha wannan malakul karubi, malakun muhitun bil mala'ikati kama annal mala'ikata muhitatun bi banil bashar. Sai ya ce wa hadha kullan, kaga wannan jawabin gabaki ɗayansa ibaratun an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace ibara ce wadda take nuni zuwa ga Annabi Muhammadu. In aka ce da kai ar-ruhu, Muhammadu ake nufi. In aka ce da kai al-malakul karubi, Muhammadu ake nufi. To me ya faru da wannan Muhammadu din? Shine za mu ji labari. Ka zo shafi na 85, lokacin da Shehu yake magana akan wa kana Allahu azizan hakima, sai ya ce walamma kana alwaladu sirra abihi, yayin da ɗa ya kasance shine sirrin babansa, kana min haqqi Isa alaihi salam an yakuna ruhaniyan. Yace asali abin da ya wajaba ya kasance a haƙƙin Annabi Isa, Annabi Isa ruhani ne zai zama, saboda lokacin da aka saka shi a cikin Nana Maryam ruhi ne zalla, shi kuma gangar jiki daban ruhi daban. Abin da yake samar da gangar jiki shine kwaɓuwar maniyin namiji da maniyin mace, shine zai shiga a cikin mahaifa Allah ya kwaɓa tsoka da shi. To Annabi Isa a haƙiƙarsa da zai fito a asali ruhani ne zai fito. Sai ya ce shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam an yakuna ruhaniyan la yazharu lahu jismun, kwata kwata jiki ba zai bayyana ga Annabi Isa ba, da an bar shi a iya ruhin nan da aka sa mata. Sai ya ce lakin bi haythu annahu nafakar ruha, amma yayin da Allah ya sa aka yi wannan busa ta ruhi zuwa ga Nana Maryam, mun faɗa ruhin nan ana nufin Annabi Muhammadu ne. To yayin da aka busa mata wannan Annabi Muhammadu ɗin, kaji ko? Sai ya ce fi Maryam, aka kura shi zuwa ga Maryam, wa Maryamul tazzat. Wannan ita ce magana mai haɗari. Ya ce da aka saka mata wannan ruhin na Annabi Muhammad, ya ce ibaratun ce an Muhammadin. To ya ce da aka sa mata wannan ruhin, wa Maryamul tazzat, Maryam sai ta ji daɗi. Idan namiji ya kusanci mace me take ji? Ya ce wa Maryamul tazzat, aka saka mata, ya faɗa ɗazu, ya ce an sa mata ta jaibinta ya sadu zuwa ga farjinta.
Abin da aka sa mata ar-ruhu, wannan ruhun kuma yana nufin ibaratun ce an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To da aka sa wa Nana Maryam shi, iltazzat, sai ta ji daɗi, iltazzat bidhalika nafku, da wannan busa da aka yi mata, fa nazala min hamaniyun. Ka ji masifa fa, sai maniyi ya sako mata saboda wannan jin daɗi da ta yi. Kaga ba magana uban ruhi ake ba, magana ake ta an ɗauki wani an saka an ji daɗi, mani ya sauka. Haɗarin magana kenan. Kuma fa kada ka manta, magana ake wai ibaratun an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ko mu kare annabi mu ce Shehu yayi abin da ba daidai ba a nan, ko mu kare Shehu mu tabbatar da wannan mummunan ma'anar. An ɗauko alhaqiqatul muhammadiyya ko arruhu, wanda ibaratun ce an Muhammadin, an saka shi a farjin na Maryam, wai ta ji daɗi, mani ya sauka. Gashi a rubuce. An yakuna ruhaniyan la yadhharu lahu jismun, walakin bihaythu annahu nafaqa ruha fi Maryam, wa Maryam iltazzat bidhalika an-nafhu fa nazala minha maniyun kasa'irin nisa. Kamar yadda ka san dai sauran mata, ita ma sai mani isa ko mata min maniyi Maryam. To ta wannan maniyin, haka ake ta faɗa kalmar maniyin Maryam, ta haka buniya jasadu Isa, sai aka gina jikin Annabi Isa. Laula zalika, ya ce ba dan wannan shigar ruhin Muhammadiyya din ko wannan abin da aka ce da shi ibaratun ce an Muhammadin ba, cikin farjinta ta ji daɗi, mani ya sauka ba, ya ce to ba dan haka ba, laula zalika lakana ruhaniyan la jasada lahu, da an la, laysa lahu jasadun, da Annabi Isa ya zama ruhani ba shi da jiki. Wannan maganar magana ce mai ɗaci, mai girma. Dole muka ce an ƙaryata Allah. Asali da an yadda cewa Annabi Isa ba shi da uban nan yadda Allah ya faɗa, yadda malaman musulunci suka haɗu a kai, ba za a zo wannan ba. Kuma ni na yi iya nazari na, wallahi a ko a sufaye wanda suke kan wannan tafiyar, ni ban ga wani da ita taɓa faɗan magana mai kama da wannan ba. Akwai wanda suke shagube wani, amma ba sa fitowa ƙarara su bayyana su ce kaza da kaza ibaratun ce an Muhammadin, su ce an sa shi a farji an ji daɗi, mani ya sauka. Kuma aka ce sakamakon wannan sawa a farjin manin ya sauka, aka samu ɗa aka haife shi kuma ba yi aure ba. Magana ce wannan mai haɗarin gaske. Shi yasa na ce wannan maganar da malam ya faɗa, dole an wa Allah ƙarya, dole an ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su'ul adab ne gare shi. Idan wannan ba su'ul adab ne ga Annabi Muhammadu ba, na rantse da Allah duk duniya ba a taɓa cin zarafin Annabi ba. Dole a yadda Shehu yayi abin da ba daidai ba a nan gun, yayi kuskure. Mafi sauƙin kalmar da zaka saka masa kenan. Yawwa, yayi kuskure, ko ka ce yayi ɓatanci ga Annabi. Biyu, Annabi Isa an keta alfarmarsa, an ce an haife shi kafin aure, kuma ga ubansa haƙiƙatan. Wannan magana ba daidai bace ba, keta alfarmar manzon Allah ce. Wanda a irin wannan dagar ake gane shin waye mai son Annabi na gaske, wanda zai ji wata kalma mai ƙaiƙayi a haƙƙin Annabi ya ga yana ƙoƙarin ya karkaɗe ta, ta bayyana ƙarar gare ka. Gashi an ɗauki kalma an ce ibaratun ce an Muhammadin, kuma aka sarraha maka an sa ta a farji an ji daɗi, mani ya sauka, an gina gangar jiki da ita. Saboda haka ina sake maimaitawa, ya aka yi wannan abu hakikatan ɗin ta zama ibara ce ta sufaye, ba wai uba na haƙiƙar ake nufi ba, na ruhi ake nufi? Ga littattafan musalahatu sufiya a tabbatar mana. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ɗan da aka haife shi kafin aure ya sunansa? Uban da ya samar da ɗa kafin ya auri mahaifiyarsa shi ma yaya sunansa? Wa'annan su ne tambayoyin guda uku ko guda huɗu. Idan babu amsoshin nan gamsassu, ɗan uwa duk suna sauraron mu a duniya yanzu. Idan malam ya ba da amsa sahihiya ingantacciya, sun kowa zai sani, zai fahimta, kowa Allah ya bashi basira, Allah ya bashi ƙwaƙwalwa. Idan malam bai ba da amsa ba, za mu bar abin zuwa ga Allah. Amma mu dai mun yi namu, mun bayyana, mun ce ga kalma an faɗa bata dace da Annabi ba a faɗe ta a alfarmar manzon Allah. Wannan magana kamata yi a tattara littattafan da take a ciki a ƙona su. Wanda ya faɗe ta da yana raye, wallahi sai an titsiye shi, sai an faɗi yadda aka yi hakan. Ka faɗi labari game da wani abu na Annabi baka nan lokacin, wai baka labari? Wa i baka labari? Ina isnadin ka cewa ga abin da i faru, aka ɗauki ruhin aka sa ta ji daɗi, mani ya sauka, aka yi kaza? Wa i baka wannan labarin? Ƙaryata Allah ne, cin mutuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, keta alfarmar Annabi Isa ne, kuma ƙazafi ne wa Nana Maryam. Saboda ko wayannan ni su ne tambayoyina. In malam ya ba da amsar su, sai mu gangara zuwa tambayoyin da zai yi.
To har yanzu dai Malam Anas kana sauka akan maudu'i fa. Minti 5 kuma?
Kana sauka akan maudu'i fa. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka ainihin tsaya kan abin da baka da ilimi. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ina tabbatar maka da kai kana korewa. Wannan abin da kai aradin shi yanzu, ai shi ma kamata ya ka ɗauke shi a bisa babu tambaya, ba ka zo ka yi isbati kuma ka yi nafayi ba. Wannan ba ka'idar tattaunawa ba ne, wannan kuma ba ilimi ba ne. To bari a ji a kaddara Shehu Ibrahim ya ce fa Isa abu hakikatan Muhammadun, kana ta kawo waɗannan abubuwan, wannan shirka ne, wannan kaza. To idan shirka ne da kafirci, wannan maganar ta fi zama wannan shirka da kafirci, domin wannan mai wannan littafin ya zo kamun Shehu Ibrahim kusan shekara 600 ko 700. Gara shi Shehu Ibrahim annabi Isa kawai ya kawo, amma ga a cikin wannan littafin zan karanta maka yadda ya tabbatar da Ibn Taymiyyah shine ruhin duka halittun duniya har da annabawa, duka annabawa, ba annabi Isa kaɗai ba. Ibn Taymiyyah shine ruhin su gabaki ɗaya, duka gabaki ɗaya. Topic ne kan topic yake, ai ruhu ana magana akan ruhu zan karanta. Saurara mana, saurara, a saurara dala, saurara, a saurara. Kun ga za su kauce.
Afuwan, ba haka ba ne.
Amma yana magana akan ruhu kuma shi ma ai yanzu misali muna magana a cikin fi, bari ka ji, muna magana akan fi riyadit tafsir. Kalla, muna magana akan fi riyadit tafsir na Shehu Ibrahim.
Bayan mun faɗi tsarin.
Bargaji, muna magana akan fi riyadit tafsir, akan maganan wa Maryam, akan wannan maganan ya tsallake ya shiga wata magana na daban. To izini ma ba sauka zai akan topic ba, muna magana akan arruhu ne, kuma a kalman arruhun zan kawo da ya tambaya akai. Gashi inda Abdulhadi ya kawo a cikin Al'uqud Duriya shafi 550.
Ba sunansa ne Abdulhadi.
Ibn Abdulhadi ya kawo a cikin ainihin Al'uqud Durriya, an fahimta ko? Wal baraya anta ruhul wujudi fi asrikal an wa qalbul wara wa ainuz zamani. Anta ruhul wujudi, kai ne ruhin duk halittun Allah daga farko zuwa ƙarshe, da annabawa da mala'iku da duk wani abu da ya samu, Ibn Taymiyyah shine ruhinsa. Idan an ce annabi Isa an same shi daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shin ba abu ne mai sauƙi ba akan wanda aka ce an shi duniya ma gabaki ɗaya daga ruhin shi aka samu? Shi wa Ibn Taymiyyah, anta ruhul wujudi, kai ne daga kai ne aka samu ruhin duk wani abun samuwa. An fahimta ko? Fi asrika, a zamaninka, wa qalbul wara, sannan kai ne zuciyar duk wata halitta, duk wata halitta kai ne zuciyarta, duk da annabawa da manzanni da mursalai, Ibn Taymiyyah shine zuciyarsu. Wa ainul zamani, kai ne kuma ainun ma na zamani, idanun duk wani zamani. A ina ka samu wannan makamin? Sannan sai ya ce wal baraya iza atarat jami'an, halittu gabaki ɗaya idan suka bujiro gabaki ɗaya, faminka adhau bi manzilatil jismani, gare ka ne suke kasancewa tamkar matsayin jiki. An fahimta ko? Tamkar matsayin jiki. Sannan ya yi magana akan ba zan bari wannan nukudar ta wuce ba. Fa Isa abu hakikatan Muhammadin, ba zan bari ta wuce ba. Ba zai yiwu ya waɗannan maganganun ya wuce ko ba a ce wai an gama wannan ishin ban warware ba, ba zai yiwu ba. Wannan wata tsari ce ta hikima wanda sai yanzu Allah ya sa ne idraki akan haka. Dole abubuwan da ya faɗa sai na zo na warware su. Wani tsari ne na hikima tunda su suka tsara yadda za a tattauna abin. Eh, a bari tukunna. Eh, kamun a tafi topic din sai na warware, sai na warware. Fa Isa abuhu haqiqatan, annabi Isa mahaifinsa na haƙiƙa huwa Muhammadin, shine annabi Muhammadu. Lihazal qurbi, yadda maka fassara ba haka ba ne. Lihazal qurbi, saboda wannan kusancin, wannan shine saboda wannan kusancin ne, saboda wannan kusancin ne ma kana bainahuma nabiyyun, babu annabi a tsakaninsu. Shine fassara, ba yadda ka fassara ba. Sannan wata zawwaja sallallahu alaihi wasallam bi ummihi fil jannati, dalilin da yasa aka ce annabi Isa ya zama dan manzon Allah, saboda annabi zai aure mamar annabi Isa a aljanna. Mahaifinsa ne kuma zai aure mamarsa a aljanna. Sai ya ce wa adatuna, a al'adar mu, nahnu mu, at-tazwiju yasbiqu alwalada, yana riga ɗa, akan yi aure ne kamun haihuwa. An fahimta ko? Walakin na hazal walada, duk da dai kai da ka zo karanta ka ce walakin na hazal waladu, to hazal walada ne saboda shigar lakinna. Walakin na hazal walada, sai dai wannan dan wuli da qabla an ya tazawwaja abuhu bi ummihi, an haife shi ne kamun mahaifinsa ya aure da mahaifiyarsa, amma ana nufin cewa haihuwa ce ta ruhi, ba haihuwa ta al'ada ba.
Ba mun ci a nuna gurin.
Ba haihuwa ta al'ada ba. Lokaci yayi? To a cikin ta a'a, in dai a ƙara mun.
Lokaci ya ƙare.
Eh to, amma zan dawo kan magana, har yanzu ban gama magana akan magana da nake yi ba.
Ina da minti 5 ai. Ba wani dama ta ko. Ai tunda ka in ba haka ba sai mu kai magariba, sai mu kwana.
Amma lokaci ya
Sannan da ya magana akan ruhu ya ce ya kawo mana littattafai wani istilahi ga sunan, kai zaka kawo mana littattafai, ni ma gashi na zo da shi. Ai malaman mu ba ma ni ma gashi na zo, ba sai ka bani naka ba. Wanda suke magana akan ruhi gashi lokaci yayi, to da sai a nan karanta gashi.
Masha Allah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ƴan uwa masu albarka, kowa ya saurari tambayar da ni. Kowa ya ji jawabaina da irin kalmomin da na kawo da irin abin da aka faɗa na cewa an saka wa Nana Maryam ga abin da ta ji, an sa mata mani ya sauka, wannan ruhi an sa mata shi ga kaza ga kaza ga kaza kamar yadda sauran mata suke. Sannan an ambaci cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, Annabi sallama shine babansa hakikatan, wanda an ce wai da an ce ana nufin na ruhi ne, kuma muka ce a kawo wannan abin daga gurin sufaye, ba a kawo ba, wanda wannan kaga ya nuna gazawa da kuma cewa wannan abin da kawai an faɗe shi ne bugi bagiro don a wuce. To abin da zan ɗora a kansa wannan guda ɗaya ne. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamai da ake nuna su a Kano cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya, wanda ya gabatar da wata muhadara a masallacin Shehu Ibrahim na ƙofar Gadon Kaya. Lafazin da ifurta a bakinsa zan kunna sai mu ji shi. Bara ku ji wata kalma i faɗa mai banƙaye, wace kalma ce da ake da ya sake ta a gurin kare haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu muna magana akan
Eh, tana kan topic take.
Muna magana akan wannan ne.
Akan topic take. Bari ka ji.
Kwarai ka rage shi. Shi yasa a garin nan akwai wani malami, Allah ya ji kansa, duk cewa Shehu Ibrahim ya ce masa Malam Ibrahim Inyass, akan sha a kansa ba kyauta ba, domin Shehu Ibrahim ba malam ba ne. An fahimta ko? Sai ka duk kalmar da ka faɗa a Hausance al'adar mu ko kuma to cin zarafi ne a wajen mu, to ko da a ƙasar Laraba na tuya ce, mu a wajen zagi ne. An gane wannan karatu? Kada wani faɗi magana ya ce to ai ni ai a Larabci ba ku goma. A'a malam, a Larabcin can ka faɗi wurin nasu girmamawa. Mu ko ne muka faɗi kalmar da muka san cin zarafi a al'adar mu, to sun muka cin zarafi. Shi yasa
Mun ji kalmar nan ko? Ya ce su a al'ada duk abin da aka ambace shi cin zarafi ne, to in ka faɗe shi kai cin zarafi. To magana ce wannan mai kima. Za ka ga Shehu Ibrahim sai da ikawo lokacin da ya zo ambatan kansu sai ya ce wa adatuna nahanu, saboda zai faɗi wani abu na martaba al'adarsu. Ya ce mu a al'adanmu aure ake fara yi sannan a haihu. Wannan shine kamala, shine al'ada ta gari, shine tada, shine kima. Amma kuma sai ya ce shi Annabi Isa akasin haka ne samu da shi. Sai muka ce to an ci zarafinsa. Sai muka ce an yi rashin ladabi ga Annabi, a ce Annabi Isa an samar da shi kafin aure, an ci zarafinsa. Sai aka ce ga wanda yake shine baban nasa dai samar da shi kafin auren, an ci zarafinsa shi ma. Kuma aka ce yana da uba, an ƙaryata Allah. Wannan magana kuskure ce, ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Wannan ita ce topic ɗina, kuma shine tambayar da na yi, kuma ba a bayar da amsa a kanta ba. Kuma al'umma sun saurara, kuma za su yi alƙalanci. Za su yi alƙalanci, sun saurara sun ji. Kuma duk wanda yake da fira da tafsir ya koma wa juz'an da muka ambata da abin da muka ambata, zai ga abin da muka faɗa kwabo da kwabo, ba mu ƙara harafi guda ɗaya ba. Annabi Isa ba shi da uba. Cewa Annabi Isa yana da uba ba gaskiya ba ne. An sa wa Nana Maryam ruhun Muhammadu ta ji daɗi, mani ya sauka, ƙarya ne. Ba wannan maganar, ba a yi ta ba. Ba wanda kuma ya isa ya tabbatar da ita duk duniyan nan, wallahi lazim. Ba ma jam'u mu ce duk duniya ko kowaye. To wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya tabbatar da wannan maganar. Kuma cin zarafi ce haƙƙin manzon Allah, kuma ba ma tare da ita, kuma yi Allah wadai da ita. Wannan shine ƙarshen abin da zan faɗa kan wannan topic ɗin da mintuna na sun ƙare. Malam yana da tambayoyinsa shi ma da zai bijirar zuwa gare ni, sai mu ga menene abin kuma da zai yi insha Allah. Assalamu alaikum.
Eh, a shi yanzu ai shi zai tambayoyin ko? To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan shine ƙarshen tambayoyin da shi Malam Anas ya bujarwa, ko kuma tambayar da Malam Anas ya bujarwa Malam Mustafa mai Mujtafa mai Barota, kuma an ji yanda ya wakana. Yanzu insha Allahu ta'ala.
Shi ma Malam Mujtaba yana da tambayoyin da yake so zai yi wa Malam Anas, kuma yadda muka yi wannan tsarin haka za mu ƙara yin wannan. Zai yi tambaya a minti 3, Malam Anas zai ba da amsa a minti 15, Malam Mujtaba zai dawo ya bayani a minti 15, za a ba Malam Anas minti 5, sannan a sake ba Malam Mujtaba minti 5 insha Allahu ta'ala. Muna fatan Allah ta'ala ya samu dace. Malam, bismillah.
Gabatarwa ne wannan ko tambaya? Shi zai fara gabatarwa?
Tunda an dama da abun magana yi ba sai gaba gaba ɗaya.
Na'am.
Zan fara minti 2, 3. In an dama da abun magana sai ka ɗora, sai a ɗora mai minti 3 sa a kai. Kaga yana da minti eh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu albarka, wannan ita ce gaba ta biyu ta tambayoyin da Malam Mustapha zai gabatar zuwa gare ni. Kafin Malam Mustapha ya shiga zuwa ardin tambayoyinsa, da akwai tsokaci guda ɗaya tak da nake so zan yi zuwa ga 'yan uwan da za su saurare mu. Ina so mu fahimta, 'yan uwa masu albarka, cewa littafin Al'uqudud Durriya a gurinmu ba littafin aƙida ba ne. Ba ma ɗaukan aƙida cikin littafin Al'uqudud Durriya. Littafi ne da aka rubuta shi a babin tarjama, a babin tarihi da tattaro maganganun mutane, wanda duk wanda yake da alaƙa da littafan tarjama ya san idan za a yi bayani akan mutum ana tattaro abin da yake malahu wa ma alaihi, abu mai kyau a kansa ko abin da wani zai faɗa a kansa na suka, duka ana tattara su a faɗa a haƙƙin mutum. Wannan shine abu na farko, mu san da wannan. Abu na biyu, Malam Ibnu Abdulhadi a cikin wannan littafi na Al'uqudud Durriya, lokacin da zai fara kawo waƙoƙi wanda mutane suka yi na rasa'i wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya yi abin da malamai suke cewa da shi bara'atul istihlal. Bara'atul istihlal shine ƙwarewa a sharar fage. Sai da ya kawo wasu baituka na Ibn Taymiyyah da Ibn Taymiyyah yake kawo shimfiɗa wacce duk maganar da za a kawo daga waninsa ya faɗa a kansa za ta zama ita ce ma'auni da za a ɗora a kai. Baiti biyu kawai zan biya a ciki ko guda uku. Baiti na farko, Ibn Taymiyyah ya ce: "Anal faqiru ila rabbis samawati", ni matalauci ne zuwa ga Allah makagin sammai ko ubangijin sammai, "anal miskinu fi majmu'i halati". Wannan a cikin nuska ta shafi na 300. Yawwa, yana can baya. Ta biyu, baiti na biyu da zan kawo shine da Ibn Taymiyyah yake cewa: "La astati'u li nafsi jalba manfa'atin", ya ce ba ni da ikon janyo wa kaina kowane irin amfani, "wala anin nafsi fi daf'il madarrati", sannan ba zan iya janyo wa kai, ba zan iya tunkuɗe wa kaina kowace irin cuta ba. To zan tsaya a nan tunda lokaci yayi, insha Allah rabbi.
To ‘yan uwa, alhamdulillah, ni ma na ji daɗi da Malam Anas ya tabbatar da wannan littafi nasu ne, dan ana samun waɗansu daga cikin Wahabiyawa sukan kora ma wannan littafi su ce ba nasu ba ne. To alhamdulillah, wannan littafi na Al'uqudud Durriya, ɗaya daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah shine ya wallafa, shine Ibn Abdul Hadi ad-Dimashqi, wanda a cikin wannan littafi akwai abubuwa waɗanda muka gani an rubuta kuma an dangana su ga Ibn Taymiyyah. Kuma da yin wannan littafi akalla kusan shekara 600 ko 700 kenan da ya wuce baya. Lallai abubuwan da suke ciki, manya-manyan malamai da ɗalibai na Ibn Taymiyyah, inda abubuwan da suke ciki ba su yarda da su ba, da an ciccire a cikin littafin. Amma ko yau in za a buga sabon littafin nan, abubuwan dai suna nan a ciki, haka ake barin shi. To Larabawa suna cewa as-sukuti rida, kaga abu kai shiru ka yadda da shi ne. To saboda ga duk abin da Malam Anas zai kawo wani kaucewa ne, wai su ba littafin aqida ba ne, littafin kaza. To ai daman littafin aqida shine littafin da zaka koyi ibada a ciki. An fahimta ko? Shi ake cewa littafin aqida, wanda zaka yi ibada a ciki, zaka bauta ma Allah a ciki. To idan har wannan littafin naku ba littafin aqida ba ne, to waɗannan abubuwa da aka rubuta ya kuma kullum ana buga sababbin littattafan nan ba a cirewa, to ya kamata a cire su. Daga cikin abubuwan da zan mai arodi a kai, karewa zai yi. Yanzu nan wata hikima ce da dabara, duk abin da zan kawo ya ce ai su ba littafin aqida ba ne, in ya ga dama ya ce Ibnu Taymiya shi wanda ya littafin yayi kuskure. To in yayi kuskuren akwai tambayan da zan mai insha Allah. Duk abin da suke yi kenan, duk wanda in an zo za a zo akan wannan littafin wanda shi Ibnu Taymiya matsayin su, kaga da farko Wahabiyawa sun ce annabi bai isa ya ga Allah ba, bai isa ya ga Allah ba, bai ga Allah ba, ba su yadda ba. To amma a cikin littafin nan da sabon da tsohon, shekara kusan 800 ana 700 ake wallafa littafin nan zuwa yanzu, a cikin littafin nan an ce Ibnu Taymiya ya ga Allah. Wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatta mahabuwan bi ainil basirati. Ya Ibnu Taymiya, eh ai na fara ardi ne. Ya Ibnu Taymiya, Wa ayanta mawjudan.
Afwan, saboda kada abin ya zama ba akan tsari.
An ce a cikin takadimi na an bani minti 8 zan hada in yi abin.
Ya fara ardin.
An fahimta ko? Ina bayani ne. An fahimta ko? An ce Ibnu Taymiyya ya ga Allah ta'ala sifatu, wanda sifofinsa suka ɗaukaka, fashahata mahbuban, sannan ka ga manzon Allah bi ainil basirati, da idanu na basira. Bayan Allah yana cewa la tudrikul absaru, idanu baya iya ganin Allah. An fahimta ko? Har man akwai idan da zai iya ganin Allah, shine idan Annabi Muhammadu. Tunda Annabi Musa ya ce rabbi arni anzur ilayka, Allah ina son dan ganka. Sai Allah ya ce lan tarani Musa, baka iya gani na, walakin anzur ila jabali, amma ka kalla dutse fa inistaqarra makano, in ya tabbata inda yake ba so tarani. To yanzu a ce idan manzon Allah ya kasa ganin manzon, ya kasa ganin Allah a wurin Wahabiyawa, amma Ibn Taymiyyah idan shi ya ga Allah. To kaga wannan matsayin da aka ba Ibn Taymiyyah kamar matsayi ne an ba shi yafi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To saboda haka lalle ina son bayani daga wurin Malam Anas, wannan baiti kar ya kauce, kar ya ce ai mu Ibn Abdul Hadi yayi kuskure ko abin da a'a, yi mana bayani me wannan baitin yake nufi, kamar yadda ne mai bayani fa Isa Abu haqiqatan Muhammadun nayi bayani, illa in ya gamsu, in bai gamsu ba ba shi kadai ake so ya gamsu ba, al'umma da suke kallon mu sun gamsu. Sai baiti na gaba, baiti huɗu ne. Daman da muka zo gabatarwan shi ce tambaya ɗaya zai mun, nace a'a ya ƙara, ya ce shi ɗaya zai mun tun lokacin farkon muƙabalan. To baitika guda huɗu ne, zan bashi guda biyu, na bashi guda biyu sai ya mana bayani, in yi bayani daga baya sai in ƙara jefa mai guda biyu. Na gaba shine wasaqa quburan jawaratuhu minar rida. Na farko wa ayanta mawjudan, na biyu wasaqa quburan. An ji ko? Ibn Taymiyya a makabartar Qal'a inda aka birne shi, dukkanin wanda suke cikin kabarbar makabartar suna kwance, Ibn Taymiyya shi ke shayar da su yarda Allah, shi ke shayar da su menene? Yardar Allah. Allah bai yarda da su ba sai da Ibn Taymiyya ya kwanta a cikin makabartan. Wannan kalmar ko manzon Allah ba su jingina ma wannan kalmar ba, amma Ibn Taymiyya saboda yana kwance a cikin makabartar Qal'a, to da Ibn Taymiyya shi yake shayar da su tata turabi sahabu afwin musjamu, shi yake shayar da su ainihin dukkan wani irin ruwan sama, wani irin ainihin kyauta, wani irin ruwa mai zuba da kam a ce dai kawai shi ke shayar da su rahama. Shi ne ma'anar haka, tun daga shi a ƙasa ya ce abin da ake nufi da musjamu, sai ce min asjamati sama'u iza dama matsaruha, idan ruwa ya dawwama yana sauka shine. To Ibnu Taymiyya shi ke shayar da su ni'ima a cikin wannan menene, a cikin wannan ainihin kabari. To saboda haka ina buƙatan waɗannan baitota guda biyu, Malam Anas ya kawo mana hujja a Qur'ani. Ina ne Allah ya ce Ibnu Taymiyya ya ga Allah? Ina ne a hadisi aka ce Ibnu Taymiyya ya ga Allah? Sannan ya kawo mana hujja a Qur'ani da hadisi ko ijma'in malamai cewa Ibnu Taymiyya yana da matsayin da har zai shayar da wanda suke ƙarƙashin, wanda suke makabartar da yake ruwa. Muna so a kawo mana hujja, amma banda zillewa fa, ya kawo mana hujja. Ya kawo mana hujja a cikin littattafan malaman su ko a cikin littattafan addini ko kuma a cikin Qur'ani ko a cikin hadisi. Wannan shine abin da muke nema daga Malam Anas. Wannan baitota yayi nufin kawo musu, ya ba su kariya. Lokaci yayi ko? To na bashi minti 1 gashi, bismillah.
Yana da minti 16 kenan, masha Allah.
Ai baka minti 15.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin. Malam Mustapha ya gabatar da baituka guda biyu. Baiti na farko shine baitin wa ayanta mawjudan. Shine baiti na farko. Baiti na biyu, wasaka quburan jawaratu minar rida. To baiti na farko, wato abin da yake faruwa shine da akwai zan iya cewa ƙarancin fahimta a mafi yawan lokaci dangane da abin da wataran ake karantawa. Saboda haka zan karanta wa al'umma wannan baiti, sannan na fassara, sannan na faɗi dalilai na akan fassarar da na yi. Na farko, maganar da shi wannan malami mai wannan baituka yake magana a kansu, baituka ne da malamin yake magana akan ganin Allah ba a nan gidan duniya ba, aljanna. Wannan ita ce magana ta farko. Magana ce akan ganin Allah Tabaraka wa ta'ala ba a duniya ba, magana ce ta ganin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin gidan aljanna. Alƙur'ani ya tabbatar mana da wannan haƙiƙar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira.
Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa ran alkiyama fuskoki za su ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan akwai hadisi na cikin Sahih na Imam Muslim, hadisi na 266 daga Suhaib, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza dakhala ahlul jannati aljanna, idan yan aljanna suka shiga aljanna, ya qulu tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala zai ce da su: turiduna shay'an, kuna son wani abu ne ya ku yan aljanna da zan baku ko da zan muku kaza kaza? To bayan sun gama tattaunawa da Ubangiji, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce da su, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kasance fayakshiful hijaba, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya yaye musu hijabi. Sai manzo Allah ya ce: fama u'tu shay'an ahabba ilaihim minan nazar ila rabbihim azza wa jalla. To sai ya kasance yan aljanna ba a ba su wani abu da zai kasance shine mafi soyuwa gare su ba sama da ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da za su yi aljanna. To idan ka koma ka karanta wannan baiti, abin da zai baka na ma'ana shine yana bayani akan cewa suna fata ran alkiyama idan Ibn Taimiyya ya shiga aljanna zai ga Allah kuma zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka gane wannan ma'anar idan ka karanta baitin da yake saman wannan ɗin da ka karanta. Ga abin da malami yake cewa: wala hatlakal anwaru bil mashhadi alladhi tatufu bihil anwaru fi rawdi jannati. Kaji ƙarara ya bayyana aljanna, ya ce Ibnu Taymiyya haske zai bayyana zuwa gare ka a wannan bagire da haske ke kewaye daura da shi, shine cikin aljanna. Yace fi raudi jannati, a cikin dausayin aljanna. Yace muna fata Ibnu Taymiyya zaka shiga wannan dausayi da haske ke kewaya shi a cikin gidan aljanna, wa shahatta mahbub, wa shahatta wa ayanta mawjudan, kuma zaka ga Ubangiji ta'alat sifatuhu, wanda sifofinsa suka ɗaukaka, wa shahatta mahbuban, kuma zaka ga abun ƙauna shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bi ainil basirati, da idanka na basira. Irin wannan jumla akwai irin ta da yawa a cikin Alkur'ani, wacce malamai suke cewa da ita a zahirinta khabar ne, amma abin da ake nufi da ita insha'i ne. Kamar can gun da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa man dakhalahu kana amina, cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa man dakhalahu kana amina, labari ne, amma kamar umarni ne Allah tabaraka wa ta'ala yake bayarwa, yake cewa wanda ya shiga cikin sa amintacce ne, amma yana nufin wanda ya shiga cikin ta ku ku amintar da shi, amma a zahirin ta labari aka bayar. Akwai irin ta Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la ikraha fid din, babu dole ko tirsasawa addini, labari ne, amma abin da ake nufi ku kada ku tirsashi wani a cikin lamarin addini. Kuma yanzu nan a cikin Fidiya da Tafsir mun karanta irin wannan ibara, ga ta nan Shehu Ibrahim ya kawo ta a yanzu nan, gata da yake cewa wata zawwaja sallallahu alaihi wasallama bi ummihi fil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri mahaifiyar Annabi Isa a aljanna. Ai ba a je aljanna ba tukuna, amma gashi ya kawo shi a matsayin labari na abu da amma an yi. To shine abin da ake nufi a nan, jumla ce aka kawo ta a tsarin khabar, labari, amma ana nufin fata, fata da zato zuwa ga cewa yana fatan Ibn Taimiyya zai shiga aljanna wannan da haske yake kewayawa a cikinta. Sannan yana fatan Ibn Taimiyya zai ga Allah, sannan yana fatan Ibn Taimiyya zai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala hadlakal anwaru bil mashhad alladhi tatufu bihi al anwaru. Sannan haske muna fata zai dosana, zai bayyana zuwa gare ka a wannan farfajiya ko dausayi da haske ke kewayawa na ina? Jannati, aljanna. Kaga magana aljanna ake yi, sai ya ce wa ayanta mawjudan. To a wannan aljanna din da nassosi sun tabbatar zaka ga Allah tabaraka wa ta'ala, sannan zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ana maganar, in aka kaddara bisa a babin takadiri cewa wannan malamin ya faɗi magana ne akan cewa Ibn Taymiyya ya ga Allah a duniya, Ibn Taymiyya ya ga Allah a duniya, in wannan ake nufin malamin ya faɗa, na farko mu sani ba magana Ibn Taymiyya bace, wani ne yake faɗa akan Ibn Taymiyya. To menene mawkifin Ibn Taymiyya akan irin wannan maganar? Wannan littafin Majmu'ul Fatawa ne, gashi a cikin juz'insa na 3 a shafi na 208. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa kadhalika, har kadhalika har wa yau, kullu man idda'a annahu ra'a rabbahu bi ainihi, duk wanda ya da'awa cewa ya ga Allah da idansa qabala al-mauti, kafin ya mutu, fa da'awahu batilun bittifaqi ahli sunnati wal jama'a. Da'awarsa ɓatacciya ce bisa ittifaqin ahli sunnati wal jama'a, li'annahum ittafaqu, Domin ahlus sunna sun ittifaqi jami'uhum gabaki ɗayansu ala anna ahadan minal mu'minina, a bisa cewa ɗaya daga cikin muminai la yara rabbahu bi ainai ra'sihi, ba zai taba ganin Allah ba da idanuwansa na kansa hatta ya muta, har sai sanda ya mutu. Wa thabata dhalika fi sahih Muslim an Nawas ibn Sam'an an Nabi sallallahu alaihi wasallama. Shine kawo na hadisi na Nawas, manzon sallama ya ce wa alamu ko kuma ilamu a wata riwayar anna ahadan minkum, cewa ɗaya daga cikin ku la yara rabbahu hatta ya mutu, ba zai ga ubangijinsa ba har sai ya mutu. Kaga idan Ibn Taymiya zama wannan shine maukifinsa akan ganin Allah a duniya, sai wani ya zo ya ce Ibn Taymiya kaga Allah, sai ka hukunta Ibn Taymiyyah da abin da wancan ya faɗa, alhali shi ga nasa ya kore, ba kai masa adalci ba, ka zama azzalimi. Wanda kuma Allah ya hukunta mana wajibi sai mun yi adalci. Wannan ita ce amsa ta farko akan wannan baiti. Baiti na biyu da malamin ya kawo ya ce wasa quburan jawaratu minar rida tahta turabi, zuwa ƙarshe abin da ya kawo. Shi kuma yana shafi na 320 a irin nuskar da nake amfani da ita, shafi na 320 ga ta nan. Wasa quburan jawaratu min rida tahta turabi sahabu afwin musjam, cewa Ibn Taymiyya ya shayar da makotan da ke makotaka da shi na kabari da sauransu, zuwa ƙarshe abin da ya kawo. To abin da zan faɗa na farko akan wannan baitin shine, wannan baitin in kai baya ka kuma baya zaka ga wa aidan liddaquqi, har wa yau wanda ya rubuta wannan wanda mai kasidan nan sunansa Addaquqi. To in ka ƙara yin baya dai har wa yau daƙuƙin ne za a baka labarinsa. Ina tunani a shafi na gashi nan, Marsiyatu Mahmud ibn Ali Addaquqi. Shi wannan Addaquqi lokacin da za a fara kawo waƙoƙinsa da yayi, bayan an yi tarjamarsa an shaɗa na Sheikhul Imam Al-Alim Al-Fadil wane ne, da ya gama kalmar da ya faɗa akan Daƙuƙi wanda ya faɗi wannan magana mutum ya ce walam yara shaykha rahimahullah, bai taɓa ganin Ibn Taymiyyah ba, ba shi da wata alaƙa da Ibn Taymiyyah, bai ma taɓa ganin sa ba, ga ta a rubuce walam yara shaykha, malam ya gani bai taɓa ganin Ibn Taymiyyah ba. Yanzu kawai Ibn Taymiyyah ya gama faɗan maganganunsa, ya gama karantarwarsa da zai karantar, sai wani mutum bai taɓa ganinsa bai faɗi wata magana a kansa, sai ya ɗauko ta sai a rubuta kawai, sai kuma a lazumta wa Ibn Taymiyyah ita. Anya wanda i wannan za a lissafa shi a cikin adalai? Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, idan muka koma shafinmu na 300, na karanto mana baitin da Ibn Taymiyyah ya ce la astati'u li nafsi jalba manfa'atin, ba ni da ikon janyo wa kaina amfani, ya zai ja wani? Wala anin nafsi fi daf'il madarrati, sannan ba zan iya tunkuɗe wa kaina barna ba. Da ta rubuta a cikin Al'uqudud Durriya Ibn Taymiyyah yana faɗa. Ya za a hukunta Ibn Taymiyyah da maganar wani da bai taɓa ganin sa ba a duniya, alhali a cikin littafin ga tasa a rubuce, kuma kai ma akwai a littafin kamala yana cewa la astati'u li nafsi jalba manfa'ati, ba zan iya janyo kaina amfani ba, wala anin nafsi fi daf'il madarrati, sannan ba zan taɓa iya tunkuɗe wa kaina barna ba. A ƙarshen baitin ga abin da Ibn Taymiyyah yake cewa faman baga matlaban min duni khaliqihi, duk wanda ije ina wani abin neman biyan buƙata a gurin wani wanda ba Allah ba, fa huwal jahulu, wannan shine jahili, azzalumu azzalimi, almushriku mai yin shirka, al'ati mai ƙetare iyakar Allah. Sai wani ya zo ya irin wannan aikin, ga a cikin littafin Ibn Taymiyyah ya faɗi nasa, kuma an kawo wannan baitukan da za a fara kawo waƙoƙin bayan Allah da suka yi a kansa, sai aka kawo wannan a matsayin shimfiɗa. Amma sai a shura wannan nasan da ya faɗa ya barrantar da kansa da duk abin da za a iya kawowa na guluwi a kansa, sai kuma a ɗauko abin da wani da walam yara shaikha bai ma taɓa ganin Ibn Taymiyyah ba, sai a ce to ai ga wani ma ya ce kaza, shikenan ya zama aqidar ahlus sunna, shikenan ya lazumci Ibn Taymiyyah, ba mu adalci ba. Sannan bugu da ƙari, abu na uku a ƙarƙashin wannan kabar, malam ina da ɗan ragowar lokaci huɗu. To wannan littafin irin wannan nuskar ta hannuna, Al-Maktabatul Asriya ɗaya, wanda ita hakikinta a Sheikh Muhammad Hamid Alfaki. Wannan bawan Allah ya yi wata bajinta, wallahi duk gabar da ya bi idan ya ga an yi wata magana wacce take akwai guluwi a cikinta a harkar Ibn Taymiyyah din, a ce ga wani wawa can yayi kaza kai Ibn Taymiyyah, kamar yadda aka ce sun ci abin gawarsa an ci waye, sai ya sauka ƙasa ya yi ta'aliki a kai, ya ce wannan abun ya saba wa shari'a, wannan abun ba daidai ba ne ba addinin musulunci. Ibn Taymiyyah ya karar da rayuwarsa yana yakar wannan abun da akwai shi a nan.
Wanda yake da irin wannan nuskar, idan yana son ya ga irin wannan abubuwa, bara in gaya masa shafuka ya je ya duba. Ya duba shafi na 314 akwai, ya duba shafi na 297 akwai, ya duba shafi na 346 akwai, ya duba shafi na 365 akwai, da dama su. Wannan kawai na kawo su ne saboda yanayin lokaci. Amma in dai aka kawo wani baiti wanda zaka ga da yawa, wanda zaka ga da akwai wani abu da ya shafi saba wa shari'a da wani wanda bai zauna da Ibn Taymiyyah ba yayi, sai kaga ya sauka ƙasa ya ce wannan abin Ibn Taymiyyah ya yake shi iya tsawon rayuwarsa. Saboda haka wayannan a taƙaice su ne amsar da zan bashi akan wayannan baituka guda biyu da ikawo. Baitin farko, ma'anar da aka bashi da fassarar da aka yi masa ba daidai bace. Magana ake akan ganin Allah a aljanna, shi ma kuma jumla ce aka kawo ta, kaji ta a matsayin khabar na wani abu da ya faru, amma insha'i ake nufi tare da raja'i, fata ike yi zuwa ga malaminsa. Sannan mawqifin Ibn Taymiyyah akan ganin Allah a duniya a zahiri mun kawo shi, Ibn Taymiyyah ya kore, ya rugurguza shi, babu shi, babu labarinsa. Wannan shine a taƙaice abin da zan faɗa kan wayannan baituka guda biyu da malam ya kawo, insha Allah.
Alhamdulillahi, magana akan wa'ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahadta mahabuban bi ainil basirati wanda Malam Anas ya kawo. To yanzu abin da nake so in yi, a cikin littafin ina ne aka ce raja'i? Wannan dai sharhi ne na Malam Anas kawai. A duk cikin littafin bayan da aka ce wai ana raja'i, a'a, an tabbatar da Ibn Taymiyyah dan aljanna ne kawai. Wa ya sa dan aljanna? Ba sai Allah ba? Waye ya ce a cikin littafin Al'uqud Durriya ana raja'i ne? Malamin ya rubuta haka. Wala hadlakal anwaru, baitin da ya karanta a cikin littafin, wannan ƙari ne kawai da ƙoƙarin shi Malam Anas ya ba mai wannan littafin kariya. Wa ausa'ata sadaran lil maqadiri inda ma shahidta jamal al hubbi fi kulli kalwati. An fahimta ko? Sai baitin gabe ce wala hatlakal anwaru bil mashhadil ladzi tadubu bihil arwahu fi raudi jannati. Kaga nan an ba Ibnu Taymiya aljanna ma. Ana magana ne ba zancen maganar raja. In kuma akwai raja, ina so Malam Anas, ba wai ka tafi wani wuri ba, a cikin littafin da Allah ka zo ka nuna mun. An ba Ibnu Taymiya mi aljanna ko babu wanda ya san dan aljanna sai Allah, kamar yadda kuke faɗa ko? To saboda haka a nan wani abu ne wanda Malam Anas ya tafi yana so dole ne. Ni dai abin da na ji daɗi, da yawa mutanen da muke zama da su akan haƙuri duriya, wallahi cewa suke wannan littafin ma su ba su yarda da shi ba. To amma tunda Malam Anas ya yarda da wannan littafin, ni wallahi na ji daɗi, ya tabbatar da nasu ne wannan littafin, kuma har gashi yana ƙoƙarin ba abin da ke cikin littafin kariya. Ni wallahi wannan abin na ji daɗin shi sosai. An fahimta ko? Sannan da yake magana akan shi Fadilatu Sheikh Mahmud bin Ali bin Mahmud bin Muqabbal Ad-Daquqi Al-Baghdadi Al-Muhaddis, da yake cewa walam yara shaika, bai ga shehu ba. To dan Allah, mutumin da bai ga shehu ba, ta ya za a kawo maganganun shi, waƙoƙin da ya ma shehu, kuma a ɗauka a sa a cikin littafin? To wannan mutumin yanzu menene hukuncin shi? Wannan mutumin meye matsayin shi a wurin ku? Ina so ka gaya min meye matsayin shi wannan a Sheikh Mahmud bin Ali bin Mahmud, meye matsayin shi a wurin ku? Kuma shin Larabawa ba sa cewa as-sukut ridan, ka yadda da abu, kaga abu kai shiru ka yadda da shi? Shi idan wannan guluwi ne, daman guluwi na shiga cikin littafin Wahabiyawa, daman za a iya samun wani abu wanda ya saba ma shari'a kenan a cikin littafin Wahabiyawa, kamar yadda suke ƙoƙarin cewa akwai wani abu wanda ya saba ma shari'a cikin littafin mu kenan ko? Kuma za a iya samu a cikin littafin ku kenan. Yanzu ka yadda da wannan guluwi ne a cikin littafin? To ƴan uwa ku shaida, wallahi fashhadu, a cikin littafin Wahabiyawa akwai guluwi, akwai abubuwa da suka saba ma shari'ar musulunci. Gashi Malam Anas da kanshi ya tabbatar. Eh, wallahi ku shaida ƴan uwa, eh, ku shaida da wannan, gashi a rubuce a cikin littafin su, Malam Anas ya tabbatar, ku shaida. To dama abin da muke ƙoƙari ko muke muradi mu sani shine, wannan littafin nasu ne, kuma sun ce nasu ne. Bayan nasu ne kuma ya tabbatar da wannan ainihin Sheikh Muhammad bin Ali bai ga Ibn Taymiyyah ba, kuma wannan maganganun nashi guluwi ne. To ashe lalle akwai maganganun da sun saba ma shari'a cikin littafin kenan ko? Yanzu ka yadda Ibn Taymiyyah bai zama shi yake shayar da kaburburan da suke gefen shi ba, wannan ba ƙarya kenan muka mai ba, abin na cikin littafin kenan. Ka yadda da wannan, mun gode ma Allah. Sai dai Malam Anas, Allah ya saka maka da alkhairi a bisa wannan isbati da kai, alhamdulillah. Abu na gaba da nake so na yi bayani bayan waɗannan baitota da na karanta, Malam Anas ya yi ƙoƙari saboda lokaci Ba za mu bari kuma lokacin ya wuce ba, mun kusan kai awa 2 ko?
A'a, yanzu kai kana da sauran lokaci kusan minti 10 ma.
To alhamdulillah. A cikin lokaci na zan ƙara aradun waɗansu maganganu. Zan ƙara aradun waɗansu menene? Waɗansu maganganu. Su ma za mu ji yadda Malam Anas zai koma baya da ya lissafo mana malamin ya mai matsayin shi a wurinsu. Amma ina son ansa dai kar a manta Malam Anas ya ba mu. Wajin duka min ali sama'i mala'ikum yumidduka minhum mawkibun nan.
Kamar za ka shiga na gaba, alhali yanzu mintunan ka na tahalilin na yanzu ne. In kuma kuna ganin a haɗe su saboda
Eh, abin da ya faɗa za ka yi tarihi kuma za ka yi
In maganganu
In ya gamsu da jawaban da na yi zai shiga na gaba, sai mu tsallaka bai.
A to ni na riga na yi bayani na akan wannan waɗannan baitota na shi. Na riga na yi bayani na akan waɗannan baitota na shi. Yanzu abin da za mu tafi kai, mu tafi kai na gaba kawai kai tsaye, ba sai mun ɓata lokaci ba.
To amma ni ina da, kafin na ba da amsa akan baitukan da zaka biya yanzu, amsar da ka bani ina da magana guda biyu a kai.
Eh, tambayar da ne maka kenan.
Ba na yi ba, ai na yi fassarar baitukan ka kan ba a walwale wannan ba. Ai kamar abin da na lura, baitukan da na fassara yanzu ka gama jawabin ka akan su, za ka shiga na gaba.
Baitukan da ka to ina zuwa, tsaya, bar ƙarasa baitoci na, bar ƙarasa mintoci na.
To shikenan, ko ba ƙarasa ba zan yi jawabi.
To. Yawwa, abin da zai tabbatar maka da cewa shi wannan kabari na Ibn Taymiyya da yake bayani akan cewa wasa kaquburan jawaratuhu min rida tata turabi sahabu afwin musjamun, abin da ake magana akai shine da wannan ne fa shi Abdulhadin ya ce kabarin Ibn Taymiyya in dai ka je kal a kar ka wuce ka tsaya. Kif in maratta bi qasiyuna ala sarafi dariqun alimun mutafarridu. Me yasa in ka je makabartan kal'a akwai wani kabari fa, in ka je qasiyuna akwai wata turbaya fihi darikun, a cikin shi akwai darik. An ce darik, kabarin da aka yi shi ya tudu shi ake cewa darik. To kaga Ibnu Taymiyya ma a nan an saba ma sunnan manzon Allah, domin abin da sunnan manzon Allah ta koyar, kabari ba a yin shi ya zama an mai tudu an rufe shi. To ko da suna tahaddi wa sufaye cewa ana yin kabari har a sa mai tiles da abin da ya kama da haka, to shi ma kabari Ibnu Taymiyya dariku ne. Domin dariku shine kabarin da aka yi shi ya tudu har ma aka dan kewaye shi da wani abu aka gyara, shine dariku. To ya ce kib in marrata bi qasiyuna, ka tsaya in ka je makabartan qal'a qasiyuna, duk da an hana zuwa kabarin manzon Allah, amma ce a jini Ibnu Taymiyya fihi darikun, a ciki akwai kabarin alimin masanin da mutafarridu, duk duniya babu kamansa. To idan ka je wannan kabarin na Ibnu Taymiyya, a cikin da alqududuriya zaka je yana cewa yadullu turabul qabri man ja'a za'iran. Kabarin Ibnu Taymiyyah dai yana yin kyauta. Ƙasan kabarin Ibnu Taymiyya yana yin kyauta, yana yin kyauta wa me? Yana yin kyauta ga dukkan wanda ya je masa ziyara. Ka gani akwai magana dai har yanzu akan me? Akan kabarin Ibnu Taymiyya ko? Eh, yana yin kyauta ga dukkan wanda ya je masa menene? Ziyara kabarin Ibnu Taymiyya. To lallai idan abin da zai yi maka kyauta, a ce ya ɗauka kyauta ya baka ko ya maka wani abu, amfanarwa ne ko ba amfanarwa ba? Akwai mai amfanarwa ne wanda ya wuce Allah? Akwai wani mai amfanarwa wanda ya wuce Allah? To gashi a cikin wannan littafi Ibnu Taymiyya, Ibn Abdul Hadi ya ce idan ka je kabarin nan dai na Ibnu Taymiyya wanda yake shayar da mutane yardar Allah, ya ce wannan kabarin in ka je ma har kyauta yake maka. Yadullu turabul qabri man ja'a za'iran. Duk wanda ya je kabarin Ibnu Taymiyya, wannan kabarin yana ma wannan wanda ya je ziyarci kabarin Ibnu Taymiyya menene? Ziyara. Duk da an hana a je a ziyarci manzon Allah, amma shi kabarin Ibnu Taymiyya an ba da umarni a je a ziyarci. In ka duba shafi na 512 irin buguna, sai ya ce ilaihi bi tibin fihi abaqun nadduhu. To saboda haka wannan su ne abubuwan da nake so an tabbatar wa da mutane. Waccan maganar da Malam Anas yake nema ya kore, ai ba malami ɗaya ya faɗa ba. Bayan wancan malamin da ya ƙoƙarin korewa, to ga wani malami ma shi ma ya tabbatar da shi, kuma wannan fadilatu Sheikh shi ma ya tabbatar da cewa lallai idan ka je kabarin Ibnu Taymiyya, kabarin Ibnu Taymiyya yana amfanarwa. Ba wancan kawai wasu kakuburan ba, akwai amfanarwa da kabarin Ibnu Taymiyya yake yi. To saboda haka tambaya ta gaba. To alhamdulillah gashi.
To alhamdulillah, Malam Mustapha ya koro jawabai dangane da abin da na faɗa akan fassarar baitukan da ya kawo. Abin da na farko a wanda zan kawo shine malam maganar da ya akan cewa wannan wasaƙa ƙuburan, na ambaci cewa wanda i wa'annan baituka bai ma taɓa ganin Ibn Taymiyya ba. Malam ya ce ya za a yi haka ma ta yiwu, baka taɓa ganin mutum ba kai baituka a kansa. Na san malam yana da labarin cewa Shehu Ibrahim bai taɓa ganin Shehu Tijjani ba. Ko aka rama kallau?
Ba gani ba, ba a yi da magana shi ba, me yasa aka sa baitocin?
A'a.
Shine abin da nake tambaya.
Zan ba da amsa akan wannan shi ma.
Yanzu akwai tambayoyi da ne maka ya kamata
Zan ba da amsa, ka jira ni mana. Bai taɓa ganin sa ba, amma kuma yayi diwani ya yabe shi. To Fatwa Taibul Anfasi gashi ina tare da shi, wanda a ciki aka bayyana cewa Shehu Tijjani shi ke ruwan sama. Kaga shi Ibn Taymiyyah ma kawai an ce shi ke dan shayarwa da wani waye. Da shi Shehu Tijjani gaba ɗaya ma da ruwan sama da walƙiya da tsawa duk shine yake yin su. Tana nan gurin, in da dama zan iya buɗewa sai a karanta, amma baya cikin maudu'i, shi yasa ba zan buɗe ba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, kamar yadda na faɗa a muqaddima cewa shi littafin Al-Uqudud Durriya littafin tarjama ne. Saboda haka ana yin hikaya ne na abin da wane ya ce da wane ya ce. A babin amana ta hikayar labari, duk abin da aka faɗa ko mai daɗi ko mara da daɗi sai ka ambata. A misali mafi kusa shine littafin Allah tabaraka wa ta'ala, Alqur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari cewa Yahudawa sun zage shi. Sun zage shi. Wa qalatil yahud yadullahi maglula. Wannan zagi ne, batanci ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ga Allah ya ba mu labarin Alqur'ani. Yau me yasa ba a gogewa? Ba za a goge ba. Sannan barinsa a ciki ba yana nufin tabbatar da shi ba. Kawai dai ana nufin wane ya faɗa, shi ma ya faɗa albarkacin bakinsa a lokacin da wane ya mutu ya ce kaza. To amma shin ina matsayar wanan akan wannan? Sai ka koma littafansa, shine adalci. Shin ina matsayar wane ko ɗaliban wane a cikin wannan magana? Sai ka koma maganganunsu. Saboda haka kwata-kwata wannan maganar da malam ya kawo ba ta lazumta Ibn Taymiyya, ba ta lazumta almajiransa, ba ta lazumta gwadabe ko tafarkin da Ibn Taymiyya yake a kansa. Musamman baitukan da na yi mana mabuɗin kunne da suna Ibn Taymiyya ƙarara a cikin littafin a matsayin shimfiɗa Ibn Abdulhadi ya kawo su, saboda gogaggen malami ne. Shi a tunaninsa iyaka ɗaliban ilimi ne da malamai za su karanta, shi yasa ya kawo wannan a matsayin shimfiɗa. Ibn Taymiyya yana cewa ban da ikon janyo wa kaina amfani, ko ma ban da ikon kore wa kaina cuta. Ashe in wani ya zo ce Ibn Taymiyya ka kawo amfani, ya ce to ai ya ce shi baya yi, kaga kayi ƙarya, kaga kayi kuskure, kai tsaye shikenan. Wannan shine abin da yake na adalci, kuma shine abin da na fara faɗa mana tun a farko. Mu lazumci adalci, mu faɗi abin da yake shine na gaskiya. In ta bayyana wani yayi kuskure, ka ce yayi kuskure, ba faɗuwa ba ne. Aka bayyana maka kazan ka da ka fahimta kuskure ne, ba daidai ba ne, gyara, ba laifi ba ne, baka faɗi ba. Allah tabaraka wa ta'ala isa mu dace. So wayannan su ne baituka guda biyu da ya kawo, kuma na fassara baitukan, na bayyana cewa ganin Allah da aka ce yayi ba gani ne na duniya ba, gani ne na lahira. Aqidar Ibn Taymiyyah ba a gani a duniya, na karanta mana daga cikin Majmu'ul Fatawa. So zai zama rashin adalci abin da ya kore, ɗalibansa suka kore da yawunsa, wani ya zo ya ɗauki abin da ana magana ganin Allah a aljanna a lahira cikin raja'i da fata, ya zo ya ce ai abin da ake nufi shine ya ga Allah a duniya. A wannan babu adalci, wannan kuma bai kamata a ce an same ta a gurin babban shehi ba. Allah ya ƙara lafiya, masha Allah. Na ji mun gama.
Ana da minti 5 amma an wani
Eh, to alhamdulillah, mun ji bayani daga bakin Malam Anas, amma na ji daɗi yadda Malam Anas ya kore cewa Ibn Taymiyyah bai ga Allah ba, ya ce shi ma bai yadda ya ga Allah ba. Dama abin da muke tuhumar su, ta yaya za a ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah? To kore wanda ya ce shi bai yadda ba, to kaga daman shine abin da muke so. Yanzu Malam Anas ya ce shi bai yadda, mu ma dama ba mu yadda ya ga Allah ba. Dama inda matsalar take, ya tabbatar mana da cewa Ibn Taymiyyah ya ga Allah, sai mu ce to a ina? Kamar ni kaga da ya tambaye ni ya ce min fa Isa abu haqiqatan Muhammadin, na ce tabbas haka yake, amma a lahajar mu. To idan ya zamanta cewa Malam Anas ya yi bayani akan wannan, gashi abin da su suke nufi ga abin da Ibn Taymiyyah, to me yasa ni da na mai bayani akan fa Isa abu haqiqatan Muhammadin bai yadda ba? An fahimta? Ya kamata kai ma tunda yanzu baito tanku akwai abin da suke nufi. Yanzu wancan ganin Allah a lahira ake nufi ba a duniya ba, to mu ma auren a lahira ake nufi. An fahimta ko?
Domin mamar Annabi Isa an ce an ɗaura mata aure, sai ka yadda. Sannan kuma shi ruhin Shi ma na ruhi ne, ai ba an ce maka na zahiri ba ne.
Shi ma lahiran.
Eh, shi ma na ruhi ne, ba ce maka na zahiri ba ne. An fahimta ko?
A
Yawa, kai ma sai ka ce ka yadda, amma ana cewa yake kafirci ne. Wannan wata falsafa ce ta magana wanda mu ba za mu yi ilzamin irin wannan maganganun, wai mu koyi da irin wannan maganganun ba, wallahi ba za mu yi. Abin da yake a rubuce shi za mu ainihin karanta kawai a wuce wurin. An fahimta ko? To yanzu har yanzu dai Malam Anas, muna nan dai akan maganan kabarin Ibn Taymiyyah. Ni ma wallahi ba na sauka akan maudu'i ba, muna nan akai. To har yanzu dai kuma a cikin al'uqudud duriyan shafi na 517 ainihin bakwai, har yanzu Ibn Abdulhadi ya kawo cewa qarrat uyunu mujawirika wa qad ganau bijiwari qabrika an wafiril marqadi. Ya kawo ya ce qarrat uyunu mujawirika.
Ibn Abdulhadi ya kawo daga wani ko shi ke faɗa?
A to amma littafin shi ne ya kawo daga wani.
Yau na kira.
Ya ce qarrat uyunu mujawirika, lallai idanun wanda suka zama suna makwabtakanka a cikin kabari idanunsu yayi sanyi, saboda akwai Ibnu Taymiyya a cikin makabartan, a cikin kabarin. Bara mu sauka kan mawdu'i ba insha Allah. Akwai Ibnu Taymiyya a cikin makabartan, wa qad ganu, haƙiƙa sun wadata, sun dace. Allah waye san wanda ya dace a lahira, ko waye san wanda ya dace a cikin kabari? Me yasa suka dace? Saboda sun bi jawari kabarinka, saboda sun zama makwabtan kabarinka, saboda sun zama makwabtan kabarinka. An wasirul markadi, daga mummunan kwanciya. Albarkacin Ibnu Taymiyya, duk wanda yake makabartan ya dace, ba zai yi mummunan kwanciya ba, dan aljanna ne. Shine abin da ake magana a cikin zatin Ibnu Taymiyya. Ma'ana har yanzu ina so Malam Anas a yadda cewa Ibnu Taymiyya yana amfanarwa fa a cikin kabari har a lahira, yana amfanar da duk wanda suke wurin, da sufaye kai har ma da waɗanda ba su da sufaye da aka bari.
Wannan fa ya kore wa kansa dai dole dai.
To ai gashi kuka rubuta a cikin littafin ku. So nawa ne yanzu Shehu Tijjani bai kore cewa idza samitum anni shan fazinu bi mizan shar'i ba?
Eh, wannan dole.
Shehu Tijjani bai kore ba?
To ai ba zan bi ka ba ne, ba za mu saka ba, amma ya kamata mu tattauna kan wannan.
To amma za mu tattauna Kano insha Allah, ni ma gidana ne ai ka sani.
Eh, mu je mu je.
Insha Allah zan zo mu tattauna akan wannan. Ai Shehu Tijjani shi ma ya kore abu, amma har gobe kuna mai ilzami.
To mu je ga.
Shehu Ibrahim shi ma yana kore abu, har gobe kuna mai ilzami.
Eh.
An fahimta ko? Shehu Tijjani yana cewa idza samitum anni fazinuhu bi mizan shar'i. In kun ji ana faɗa abu ku auna shi da ma'aunin shari'a, in yayi daidai ku ɗauka, mai daidai ba ku watsar. An fahimta? To amma duk da haka kullum da abin da suka inganta yanzu a cikin littafin nan zan karanta maka, ba ma wannan ba, kai ma ka sani al-ifaratul ahmadiyya. An tambaye Shehu Tijjani ayi guzabu alaika za a iya maka ƙarya? Yace tabbas za a iya maka ƙarya. Sanadiyar haka ne ma ya faɗa wannan magana. A cikin wannan littafin da kace in kawo nan mun namu tsalhatu sufiya mu da lokaci ya bayar da na karanta maka me mu sufayen malaman mu na sufaye suke magana akan ruhun. Ai akwai shi, ba sai ka kawo mun littattafai ba.
Wannan littafin musulun na
Time yayi? Da an yi magana akai a shawahidul qawiyya, da an yi magana akai. Saura minti ɗaya, a barin bashi kawai gashi.
Ai mun gama.
An gama?
Sai dai tambaya ta biyu.
Yau wata wannan ɗin ƙarshe.
Kuma gaskiya na ga lokacin sai dai ko mu ɗan
Ayi a taƙaice mu ƙarasa eh.
ba ai an kusa
To yan uwa ku yi haƙuri, bai wuce minti 20 ban Allah yadda?
zan ba da 5-5 yanzu.
Eh, minti 20 ko minti 10 in Allah da za a karkara wannan zama. Eh, insha Allah lokacin magariba yayi. Baitotan da za mu tattauna yanzu a kansu wanda muke buƙatar Malam Anas Idris ya mana bayani a cikin wannan littafi su ne wajin duka min ahli sama'i mala'ikun yumidduka minhum mawkibun ba'da mawkibi. Bayan shi sai wafil jadbi nastasqil gamama biwajhihi fa nusbihu fi raudin kanadaihi muskibi. Su ne muke so Malam Anas ya mana bayani. Ma'ana
Menene abin da kake kalubalanta a
abin da nake kalubalanta wajin duka rundunanka min ahli sama'i daga mala'ikun sama ne, mala'ikun mala'iku daga halittun sama ne mala'iku, yumidduka minhum suna maka madadi, suna maka daɗi. Almadadu asalin masdarin kalman kenan. Maukibin ba da maukibi, hawa bayan hawa, jama'a bayan jama'a, su suke maka ainihin bin bayan ka Ibnu Taymiyya. To baitin ƙarshe kuma mun san cewa dukkanin wahabiya sun tafi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a istigasa da shi, ba kuma tawassuli da shi. Ba za ka ce Allah kai mun abu dan alfarman Annabi Muhammad ba ko dan fuskan Annabi, sun ce wannan mutlakan haramun ne. Amma gashi a cikin wannan littafi Ibn Taymiyyah shi ya kai makamin da in za a har ana roƙon Allah ce Allah dan fuskan Ibn Taymiyyah idan an shiga cikin aljadab. Idan an ce aljadab shine rashin ruwa ko rashin abinci, an shiga bala'i na rayuwa. To idan an shiga fari, idan aka shiga fari ba kowa suna kama kafa da Ibn Taymiyyah sai su waye gari a cikin yalwa da abinci, komai shuka ta yi kore. To muna so mu ji Shin da Ibn Taymiyyah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam waye cancanta da wannan matsayin? Gashi dai Wahabiyawa sun ce manzon Allah ba a cewa ana neman alfarman manzon Allah ko a yi mana dan alfarman manzon Allah, amma gashi an ce dan alfarman Ibn Taymiyyah an shiga cikin rashi, an shiga cikin fari, Allah tabaraka wa ta'ala yana saukar da ruwan sama har a samu yalwa. To muna buƙata malam shi ma yi mana bayani a wannan insha Allah. Lokaci yayi? Minti 7.
Allah sa zai isa. To masha Allah. To alhamdulillah, wato wannan baituka da Malam Mustapha ya kawo su, a gaskiya kusan fahimtar da i musu gurguwar fahimta ce. Amma abin da ya kawo a cikin su babu wata matsala a ciki. Babu wani abu da yake na damuwa ko na saɓawa shari'a. Dalili na farko shine baitin na farko, wajun duka min ahli sama'i. Ga yadda baitin yake, zan karanta masa in fassara masa, sannan na kawo masa dalili da yake tabbatar da wannan ma'ana. Magana ta farko, in ka karanta wannan baiti akwai baituka guda biyu a samansa. Malamin da yake wannan jawabi, Malam Ishaka, yana bayani dangane da tawagar da Ibn Taymiyyah yake tare da su da kuma tawagar da magautansa ke tare da su. Yace wala taksha min kaidil aadi fama humu siwa ha'irin. Yace kai Ibn Taymiyyah, kada ka ji tsoron min kaidil aadi, kaidin abokanan gaba, fama humu siwa ha'irin, su in ka kalle su babu komai a cikin su face wanda yake cikin tagumi da damuwa, rudadde, fi amrihi wa muzabzabi, da kuma wanda yake muzabzab, wanda ba shi da tsuntsu ba shi da tarko. Duk in ka kalli tawagar magautanka a haka suke. Junuduhumu min tsami'in wa muzallalin. Yace idan ka kalli tawagar karabkansu daga makwadaita, min tsami'in kenan makwadaita, wa muzallalin da kuma wanda yake neman mafaka, ba wanda ya tsaya a kafarsa. Musailamatun minhum yaludhu bi ash'abi. Sai ya ce wajun duka min ahli samai. Kai ko Ibnu Taymiya taka rundunar ba irin tasu bace. A cikin rundunar ka masu kawo maka tanyo da taimako har da mala'iku. Yumidduka minhum mawkibun ba'da mawkibi. Wannan magana malam ba ta da wata matsala, ba abin da isa wa shari'a dan an ce Ibnu Taymiya yana samun taimakon mala'iku. Dalili akan wannan, idan ga abin nan ban zo da littafin ba, amma akwai hadisi ya inganta kuma cikin Musnad al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Sannan hadisi ne na Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna lil masajidi autadan, hakika a masallatai da akwai waɗansu diraku bayan Allah kenan wanda masallaci yake kafuwa da su, haka yake nufi. Sai ya ce al mala'ikatu julasa'uhum, mala'iku ne abokanan zaman su. In ghabu yaftaqidunahum, idan wayannan bayin Allah ba sa nan, mala'ikun nan sai suna neman su, ina wani baya zuwa masallaci kwana biyu. Wa in maridu aduhum, idan kuma ba su da lafiya suna zuwa su duba su. Wa in kanu fi hajatin, idan irin waɗannan bayin Allah masu kafa masallaci ba suna cikin wata larura ko wata haja buƙata, a anuhum, suna zuwa su taimaki wayannan bayin Allah. Saboda haka da wannan baitin suke ishara akan cewa Ibn Taymiyyah akwai mala'iku da ke kawo masa agaji. Saboda wannan hadisin ji manzo Allah sallama, akwai wasu bayinsa da suka kafa a masallaci da Allah yakan kawo musu tanyo ta hanyar mala'iku suna zuwa su shiga cikin lamuransu. Wannan Musnad al-Imam Ahmad, hadisi na 9424. Haka idan ka koma cikin al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim an-Naisaburi ya kawo shi mawqufan ala Abdullah ibn Salam da makamantansa cikin malamai saboda yanayin lokaci. Idan kana son ka tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah yana cikin bayin Allah da ke kafuwa a masallaci, ka ɗauki littafin Al-Wabilus Sayyib, ka buɗe shafin sa na 49, zaka ga Malam Ibn al-Qayyim yana cewa wa hadartu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah marratan, naje gurin Ibn Taymiyyah wata rana, sallar fajra, yayi sallar asuba, thumma jalasa yadhkuru Allah ta'ala ila qaribin min intisafin nahari. Ibn Taymiyyah tunda aka idar da sallar asuba ya zauna yana ambatan Allah a masallaci, bai waigo ba har sai da kusan hantsi ya raba. Thumma altafata ilayya, sai waigo ya kalle ni, ni Ibn al-Qayyim, wa qala, sai ce da ni hadhihi gadwati, ni kullun wannan shine karin kumallo na, breakfast dina, da wannan kullun nake karin kumallo. Walau lam atagadha bi hadha al-gadha, ya ce kaga da a ce bana karin kumallo da wannan, la saqatat quwwati, ya ce wallahi tallahi da ƙarfi na ya tafi. Saboda haka Ibn Taymiyyah da suka yi masa shaida yana daga cikin bayin Allah wanda masallaci yake kafuwa da su, masu lazumta ambatan Allah ko da yaushe. Dan haka wannan zaton suka kyautata masa, sai suka yi masa fatan wancan mala'iku da Annabi sallama ya ce suna iya kawo agaji rundunarsu zuwa ga wanda yake cikin masu kafa masallaci, wanda Ibn Taymiyyah ga shida daga ɗalibinsa yana ciki.
Wannan ita ce amsa akan baitin farko da ya kawo. Baiti na biyu da malamin ya kawo shine baitin wa wafil jadbi nastasqil gamama bi wajhihi. Shi ma wannan baiti gashi a cikin shafi na 303, gashi nan shine baitin ƙarshe. Wafil jadbi, lokacin da aka shiga cikin fari, ya ce suna neman a shayar da su girgije na ruwan sama, bi wajhihi, da addu'ar Ibn Taymiyyah. Shine abin da yake nufi da addu'ar Ibn Taymiyyah. Da'awa ne kuma zan tabbatar da ita, na yi da'awa zan tabbatar da akayata. Dalili akan wannan shine ga Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, juz'in sa na 1, shafi na 120. Gata. Gata nan malam, za iya taya ni dubawa. Maganar akwai ta a cikin Ka'idatun Jalila fi Tawassuli wal Wasila na shi Sheikhul Islam din dai har wa yau Ibn Taymiyyah a shafi na 170. Gata nan, kawai karanta ta zan yi kai tsaye saboda fassara ce ga baitin kansa tsaye. Dan har irin baitin an kawo dan a ƙara ƙarfafa wannan mara aiman afuwa, ai za a ƙara min minti 2. Yake cewa wa ajma ahlul ilmi, ma abota ilimi sun ijma'i ala anna sahabata kanu yastashfi'una bihi, suna neman ceto da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa yatawassaluna bihi, kuma suna yin tawassuli da manzon Allah fi hayati, a lokacin rayuwarsa, bi hadaratihi, a gabansa, kama tabbata fi Sahih Bukhari, kamar yadda ya tabbata a Bukhari, an Anasin, daga Anas, Allah ya kare da shi, anna Umar ibn al-Khattab, cewa Umar, anna Umar ibn al-Khattabi, Umar dan Khattabi, kana idza qahatu, sun kasance idan sun shiga cikin fari, istasqa bil Abbas, yana zuwa gurin Abbas ya nemi yayi musu addu'ar a shayar da su ruwa. Qala, sai ya ce, Allahumma inna kunna idza ajdabna, ya Allah mun kasance idan mun shiga cikin fari, shine wafil jadbi din can. Yace ya Allah mun kasance idza ajdabna natawassalu ilayka bi nabiyyina, muna yin tawassuli gare ka da addu'ar manzon Allah, fataskina, sai Allah ka shayar da mu. Wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina, ya Allah yau ga mu muna addu'a muna roƙo gare ka da addu'ar baffan nan na manzon Allah namu, to ya Allah shayar da mu. Fayusqauna, sai a shayar da su. Sai ya ce wa fil Bukhari aidan, ya zo a Bukhari, an Ibn Umara annahu qala rubbama zakartu qawla ash-sha'ir, sautari nakan tuna maganar wani mawaki da wa ana anzuru ila wajhin nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da nake kallon fuskar manzon Allah, yastasqi, yana noman Allah ya shayar da mu ruwa, fama yanzilu, manzon Allah ba zai sako daga kan mimbarinsa ba hatta ya ji sha kullu mizabin, har sai kowane indararo da ke cikin gari kaga ruwa ya sauka mamako yana ta kwararar da ruwan sama. Wani baiti kake tunawa idan kana kallon fuskar manzon Allah yana addu'a ga ku a gabansa yana roƙon Allah ya saukar da ruwa? Sai ya ce wa abyada yustasqal gamamu bi wajhihi. Wannan shine ma'anar baitin a gurin Ibn Taymiyyah, shine ma'anar baitin a gurin Ahlus Sunna. Abdullahi dan Umar ya ce haka muke kallon fuskar manzon Allah yana roƙon Allah shayar da mu ruwa, ga mu a gabansa, bi waji ai bi hadaratihi, yana roƙon Allah shayar da mu ruwa. Yace thimalul yatama ismatul lil aramili. Sai ya ce afwan, wa tawassul bin nabi sallallahu alaihi wasallam, afwan, zakarahu Umar ibn al-Khattab. Umar sai ya fassara wannan cewa zuwan da su sai da su ake zuwa, sai da Umar yake zuwa gurin su Abbas sai addu'ar Allah ya shayar da ruwa, tawassuli ne da addu'a, ya kawo dalili akan wannan. A ƙarshe kalma ɗaya sai ya ce wa li hadha qala al ulama, sakamakon haka malamai suka ce yustahabbu, mustahabbi ne, an yustasqa bi ahli ad-din was salahi, a nemi Allah ya shayar da mutane ruwa da addu'ar mutanen kirki da kuma nagartattun mutane, idza kan wasalahi wa idza kanu min ahli baiti rasulillah, idan sun zama ma ahlul baiti ne, wanda wannan ke nuna maka matsayin da ahlul baiti suka da shi a gurin Ibn Taymiyyah. Yace wa idza kanu min ahli baiti rasulillah, idan suka zama cikin ahlul baiti ne ma wa'annan mutanen, fa huwa ahsan, to wannan shine yafi. Wa hadha al-istishfa'u, to wannan neman taimako a gurin manzon Allah, wa tawassulu, da kuma tawassuli da manzon Allah, haqiqatuhu at-tawassulu bi du'a'ihi, shine yin tawassuli da addu'ar manzon Allah. Fa innahu kana yad'u lil mutawassil bihi, domin ya shi al-mustashfi'i bihi, wan nasu yad'una ma'ahu, mutane suna yin ana neman shayarwa da addu'ar Ibn Taymiyyah, shine fahimta Ibn Taymiyyah, gashi ko a cikin fatawa. Wannan shine, ai ina ji dai na ba da amsa. To alhamdulillah, yawa.
To alhamdulillah yan uwa, abin da nake so ne magana akan Malam Anas. To yanzu mun gode ma Allah da Malam Anas ya yadda ya aminta cewa akan iya yin tawassuli ba ma da manzon Allah ba har da wani bawa.
Misali ga Ibn Taymiyyah. To amma ai abin da ka karanto, saurara mana, ai abin da ka karanto ku kuke cewa ba a yin tawassali da mutum bayan ya mutu, kuma waɗannan baitota da aka rubuta na Ibn Taymiyyah bayan ya mutu aka rubuta su.
Wannan da ka kawo addu'a yake.
Waɗannan shine wafil jadib nan, ai kun ce ba a yin tawassali da Annabi sallallahu da mutum bayan wafatin shi, ba labari ba ne, bayan wafatin shi ba a yi. To ai shi Ibn Taymiyyah wannan littafin an yi shi bayan wafatin shi ne. Me yasa ake neman taimako bayan wafatin Ibn Taymiyyah? Shi manzon Allah ai amma mahadarati ake yi ko? To shi ma Ibn Abbas amma mahadarati ake yi ko? Tunda manzon Allah yayi wafati, yanzu akwai Ibn Abbas an ji. To Ibn Taymiyyah kuma bayan yayi wafati ne kuma aka ce wafil jadib nastasqil gama. To alhamdulillah, yan uwa, abin da nake so ku fuskanta ku gane, mun gode ma Allah. Yanzu Malam Anas da kanshi gashi ya tabbatar da cewa za a iya yin tawassali da manzon Allah kamar yadda gashi sun yi tawassali da Ibn Taymiyyah. Sannan mu ma wasu bai za mu iya tawassali da Shehu Ahmad Tijani da Maulana Shehu Ibrahim Yas kamar yadda suka yi tawassali da Ibn Taymiyyah. Muna yi, za mu iya misali yanzu abin da ya tabbatar kenan. To alhamdulillah yan uwa, wannan zama kenan alhamdulillah a nan Makka ya zo ƙarshe. Mun yi zama cikin nishaɗi da dariya da farin ciki, babu muzantawa kuma babu wata kalma da Malam Anas ya faɗa mara daɗi ba, ni ba ban faɗa wata kalma mara daɗi ba. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu hanyar nisantanta, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa da suka shirya wannan zama, Allah ya saka muku da alkhairi, sun tarbe mu cikin kyautatawa da mutuntawa, kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Hakika addinin musulunci addini ne mai sauƙi, kuma muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da yi mu a musulmai. Wannan tattaunawa ta gudana tsakanin Malam Anas daga ɓangaren sunna da kuma Malam Mujitafa Mai Barota daga ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya. Kuma shi Malam Mujitafa shine ya nema a wannan zaman, kuma Malam Anas ya amsa masa, ga kuma yanda zaman ya kasance. Allah subhanahu wata'ala ya ba wa mutane fahimta kala-kala, saboda haka mutane yanzu su ne alƙalai game da wannan zama da muka yi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Gidan.